بسم الله الرحمن الرحيم.
أنا مسلم والنور ينبض في دمي، ولسان كل المكرمات لساني. أنا مسلم والشمس تعرف هامتي، والسائرون بدربها.
Wajibin kowane musulmi ne ya zamanto yana hasala. Wajibin kowane musulmi ya zamanto yana fusata, yana yin fushi idan ya zamanto an taka wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah subhanahu wataala.
Ba mun tara mutane ba ne ba domin mu wasu izgili ko cin mutunci. Gwalgwadon abin da yasa aka ce za a yi magana da shi shine bayyana gaskiya. Na farko kenan. Saboda mi Allah subhanahu wataala shi umarnin cewa a bayyana gaskiya, saboda da bayyana gaskiya ne ƙarya ke fitowa ga hili ko ya. Rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama gabatar da wannan muhadarar da ko da yaushe tana sosa mana zukata. Mun yi iya ƙoƙarinmu na ganin cewa mai tanadi wanda ya dace da ita, kuma alhamdulillah mun cimma gurin. Wadda muhadara ce kurge kun san takenta, Sheikh Ibrahim Inyas a kotun musulunci. Me yasa na ɗauki Sheikh Ibrahim Inyas na bar Ahmadu Tijani, wanda Ahmadu Tijani shine farkon wanda ya assasa ɗariƙar Tijaniya, zuwa gare shi ake dangana ta. Na ɗauki Inyas na baro mu'assis duba ga shaharar shi a cikin mutane. Wasu mabiyan da ake jaye da su sun fi sanin Inyas sama da sanin Ahmadu Tijani, kuma fitinar shi ta fi yaɗuwa sosai a cikin bakin gama garin mutane sama da Ahmadu Tijani. Bal kun ji maganganu masu muni game da shi, waƙoƙi da aka yi a kan shi na cewa shi Allah ne, bal ma wasu suka ce ya fi Allah. Amma za mu zo mu ji a cikin muhadara, saboda akwai masu kyautata mashi zato daga cikin mutane cewa ba shi ya faɗa ba, bai ce a yi ba, faɗa aka yi a madadin shi, kuma shi baya son haka nan. Haka wasu ke kyautata mashi zato. Abin mamaki ma za ka samu hadda wasu masu dangantuwa zuwa ga Ahlus sunna. Za mu zo mu ji da izinin shi ne ake faɗa ko kuma ba da izinin shi ba ne ba, insha Allah. Shi yasa sai na tsara muhadara kamar haka: imanin Inyas da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan imanin Inyas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan imanin Inyas da mala'iku gaba ɗaya ko kuma wasu daga cikin mala'iku, sannan imanin Inyas da Alƙur'ani mai girma, sannan imanin Inyas ko kuma mahanga Inyas game da neman ilimi. Kafin in fara muhadara, akwai abin Nura da ya kamata jama'a su Nura da shi. Ba mun tara mutane ba ne ba domin mu wasu izgili ko cin mutunci, wallahi ba shi ba ne ba. Matsalar da ta haɗa mu da Sheikh Ibrahim Inyas mas'ala ce ta addini. Ba mu da wata mas'ala ta harkar duniya da shi ko da ire-irensu ko kuma masu kama da su. An gane ko? Kenan kar ku ɗauka cin mutunci ne ko izgili ko raina wasu aka zo ai. Gwalgwadon abin da yasa aka ce za a yi magana da shi shine bayyana gaskiya. Na farko kenan. Saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala shi umarnin cewa a bayyana gaskiya, saboda da bayyana gaskiya ne ƙarya ke fitowa ga hili kowa ya ganta. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayat Walitastabina sabilul mujrimin. Saboda haka ne muke fassali ayoyin Alƙur'ani daki daki, mu ba su ma'anar da kowa zai iya ganewa, ba dan komai ba, dan hanyar mutanen banza ta bayyana ƙarar, kowa ya ganta. Lokacin da ka ganta, sai ka yi ƙoƙarin nisanta ta kenan. Wannan shine asalin abin da ya samu kai muhadara. Na biyu, akwai masu ganin cewa wannan wa'azin da ake yi, ko irin ire-iren wannan wa'azin, suka ne, saboda sun jahilci me ake ce suka. Yanzu misali, taron ga da muka zo muka yi, wani ɗan siyasa muke magana akan shi yau? Akwai? Me yasa? Su ba su ɗan fare mu addinin ba, suka makala mai abubuwan da babu shi a ciki. Shi yasa ka ga yi magana akan su. Me yasa muka ɗauko Inyas? Saboda ya shigar da wasu baƙin abubuwa, ya ɗan fara su da addini, ababen da yake ɗauke da dai an yi haƙuri jama'a game da wannan kenan. Ababen da Shak Inyas yake ɗauke da, ababe ne da ke cin karo da musulunci, balma rosa musulunci suke. Shi yasa zan magana kan shi. Babban abin da muhimmanci bayan waɗanga, ba za mu yi magana akan Inyas ba da wasu mutane daban wanda 'yan adawa sani, saboda galibi ɗan adawa ka ko maƙiyinka bai cika yi adalci a kanka ba. Shi yasa za mu yi amfani da littattafan da ya wallafa da hannun shi ya rubuta, wanda kuma kowa ya san su. Babban littafin da na dogara a kan shi wurin rubuta abin da Inyas ya yi, akwai Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, wanda wannan littafin Inyas yana yaban shi sosai kuma yana ji da shi. Galibi na fi cirowa a cikin wannan littafi. Littafi na biyu, Addawawinu Sit, diwani guda shida ya tsara na waƙe da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku, akwai Nafahatul Malikil Ghani, wanda ya fi shahara da Alkonakiriya. Sannan Albayan wa Tabyin an Tijaniyati wa Tijaniyin. Su ne galibin wanda na dogara su. Wasu kuma na ɗauka daga cikin wanda in bayani ya zo za ku ji, kama Jawahirur Rasa'il. Wannan littafin wasiƙu ne na Inyas da yake turawa ƙasashe daban-daban zuwa ga mabiyan shi, yana musu nasiha, yana jan kunnansu, yana umarninsu da su riƙe ɗariƙar Tijaniya. Ɗaya daga cikin ɗaliban shi da ake ce Masise ya haɗa su gaba ɗaya, ya maida su a matsayin littafi, ya kama Inyas ya duba su, ya yarda da cewa littafin sa ne, kuma ba ɗaya magana Sise a ciki, gaba ɗaya magana Inyas ce. Insha Allah da su za mu yi amfani kenan, ba za mu faɗi wata magana ba da shi bai faɗa ba. Insha Allah za mu fara imanin Inyas da Allah. Kun riga kun ji Malam Usman ya muku bayani arkanul iman. Arkanul iman guda shidda ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamna tare da sahabban shi, mala'ika Jibril ya zo da sifa ta mutum, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi imani shine an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan su ne arkanul iman guda shidda. An ce musu arkani ne, ana nufin da al'arkan ar-rukun, ɓangaren abu inda ya fi ƙarfi shine ar-rukun. Arkan jami'in shi kenan. Kaga yanzu wannan masallacin rukuni nawa gare shi? Hudu gare shi, wanda su suke riƙe da shi, wanda idan aka rasa rukuni ɗaya daga cikin arkanikin nan guda huɗu zai iya rushewa. To arkanul imani guda shidda ne, da ɗaya ya ɓantale gaba ɗaya sauran sun rushe. Na farko, imani da Allah. Wajibi ne kai imani da cewa akwai Allah, ba a taɓa lokacin da babu shi ba, ko ba za a taɓa samun zamanin da za a zo a rasa shi ba. Cikakken sarki mai cikakken mulki, babu wanda ya sai sha da shi subhanahu wa ta'ala. Kai imani da haka cewa yana nan, baya da kishiya, baya da abokin tarayya, baya da wakili ko na'ibi, ya ishi kanshi da kanshi. Wannan shine Allah. Shi yasa ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu, ban ji ba, alkayyum, wanda ya wadaci kanshi da kanshi, bai buƙatar kowa, yana nan kafin komai da komai.
Kaga kenan ba yayi su ba ne dan buƙatuwa zuwa gare su. Wannan shine imanin musulmi game da Allah. Babu mai tarayya da shi, baya da na'ibi, subhanahu wa ta'ala. To bari mu ji imanin Inyas da Allah, mu ji yaya. Fatan mu mu ji dama da muka zo mu yi muƙarana nan tsakanin imanin Inyas da imanin musulmi ko imanin annabawa gaba ɗaya, don mu gano idan imanin Inyas ya dace da nasu annabawa kamar yadda Alkur'ani ya karantar ko sunna ta karantar, alhamdulillah, shi muke nema. Amma fa in ya ci karo da addini, faddinu aula minan nasi jami'an. In ya ci karo da addini ko, to za mu ɗauki addini mu gabatar da shi akan komai da kowa. Na farko, imanin shi da Allah. Ku sani imanin Inyas da Allah shine, a wurin Inyas komai Allah ne. Kun ji abin da na faɗa ko? A wurin Inyas komai Allah ne. Yana da aqidatu wahdatul wujud. Aqidatu wahdatul wujud shine aqidar da take cewa komai da komai Allah ne, ba bambanci tsakanin Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa da halittunsa gaba ɗaya. An gane ko? Wannan ita ce aqidar Inyas. A wurin Inyas shi da kanshi Allah ne. Mu da ke zamnanan alloli ne. Sama Allah ce, ƙasa Allah ce, dabbobi, karnuka da jakai da dawakai, dukansu alloli ne. Wadda wannan aƙida aƙida ce mai haɗarin gaske. Kun ga kun ji imani da Allah kamar yadda ya bayyana a cikin Qur'ani ko kuma sunnan manzon shi sallallahu alaihi wasallama, tana daidai da wannan? Tana daidai da wannan? Ba sa daidai ko? To bari mu ji bakin Inyas me ya ce game da Allah. A cikin wannan littafin Kashiful Ilbas, shafi na 124, Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, Inyas yana bayani game da jan kunne, yana ja mu mutane kunne game da yin inkari ko musu game da waliyan Allah idan suka yi wata magana mai muni. Ya ce kada ku musu inkari, kada ku musu musu, bai dace ku yi ba. In ya ce waliyai irin nasu kenan, arifai wurin shi, masanan Allah a sufiyanci kenan. Ku tsaya ku ji abin da ya ce. Ya ce so da dama za ka ji mutum idza sami'a qawlahum min ghairi tahqiqin li maqasidihim wa ma'rifati fahwa isharatihim ittahamahum. So da dama ya ce daga cikin mutane za ka ga idan suka ji abin da malaman sufa yake cewa ba tare da sun haƙiƙance abin da suke faɗa ba ko fahimta abin da suke nufi, sai su tuhumce su. Kenan yana nufin akwai masu tuhumar su, ko ku gane ba, game da maganganun da suke, saboda ba su tafiya tare da fitra, ba su tsaya da Qur'ani da hadisi. Sai ce mi? Ya ce kamar faɗan masu faɗa daga cikin masanan Ubangiji da suke cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun, la hawla wala quwwata illa billah. Gashi nan Kashiful Ilbas na Inyas, duk mai shi je duba safa ta 124. Ya ce bai dace ba ku riƙa mawaliyai inkari ko kuma arifai inkari yayin da suke cewa Allah bawa ne kuma bawa Allah ne. Kun ga kenan wurin Inyas ba bambanci tsakanin Allah da wa? Ban ji ba, da bawa. Wannan aƙida musulunci ce. To shine wanda kuka ga ana yaɗawa Inyas, a daidaita sahu Inyas, motoci Inyas, shaguna Inyas, wasu a jikinsu ma Inyas. Wannan shine Inyas kin. Ya ce bai dace a inkari ba, bai kamata ba ku yi musu yayin da kuka shi suna cewa Ubangiji ma bawa ne. Sai yake cewa fa idza sami'a hadha man la dhawqa lahu amara bi qatl qa'ilihi aw dhabhihi. Yace da dama daga cikin wanda ba su da zauki, ba su san daɗin magana ba, idan suka ji an yi irin wannan magana sai su yi foro da a kashe wanda ya gaye ta ko a yanka sa. Ashe kaga ya gano magana tana da mi kenan, tana da haɗari, nan tana shiga cikin haƙƙin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce saboda mi ake musu haka ne? Ya ce saboda ba a fahimci mi suke nufi ba. Ya ce da ka gane mi suke nufi na sifanta bawa Allah da bawa ko bawa da Allah, da baka tuhumce su ba. To tsaka shi sharhin da zai, wallahi sharhin da zai fito maka ƙarara cewa Allah bawa ne. To tsaka shi. Ya ce fa idza Arafa muradahum bidhalika, amma idan ya san abin da suke nufi sai ya ƙyale su. Ya ce me suke nufi? Annal abda idza badala nafsahu li maulahu wa faniya fi mardatihi Wa ghaba bi shuhudihi an shuhudi nafsihi mallakahu Allahu mulkan kabira hatta idza qala lish-shay'i kun kana. Na fata kuna gane. Yace lokacin da bawa ya kai matuƙa wurin zikiri da tarbiyya da ibada da wannan abin da suke yi, in ya kai matuƙa, ya ce zai kai lokacin da zai ƙare kakaf ya shige cikin Allah. Ya ce idan ya shige cikin Allah zai bar ganin kanshi, sai dai yana ganin Allah. Ya ce a wannan lokacin Allah zai ba shi mulki mai girma ta yadda idan ya ce mu abu kasance, zai kasance. Bai san Allah ba. To kuma wannan magana Inyas ce, shehu babban wali da ake ta yada cikin duniya yau. Kaga kenan a fahimta Inyas, Fir'auna bai kuskure ba da ya ce ya ayyuhal mala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kuma bai kuskure ba da ya ce ana rabbukumul a'la. Saboda Inyas ya ce zaka iya zamantowa Allah ta yadda zai baka mulki mai girma, idan ka ce mu abu kasance sai kasance. Sai yake kafa hujja da wani ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman sufaye irin mai aƙidarsa, wanda mutumin sunan shi Aljeli, ya ce radiyallahu anhu, ya ce kamar yadda malamin mu Jeli ya ce, Allah yarda da shi, wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fahkum bi qudrati. Ya ce Jeli na cewa, don ya tabbatar muku da wannan aƙida, wa amri bi amrillahi, umarni al'amura na gaba ɗaya suna tafe ne ƙarƙashin al'amuran Ubangiji, shi yasa idan na ce mu abu kasance zai kasance. Ya ce duk abin da kuka ga ina yi, ina aikatawa, to da umarnin Ubangiji nake yi, kamar wakili ne na Allah ko na'ibin shi, abin da Allah ke yi shi ma zai. Wannan in yas ke buga hujja da magana wanga mutum dai ya tabbatar muku da cewa ba bambanci tsakanin Allah da wa da bawa, kuma bayu suna iya zamantowa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga cikakka ƙarya ce, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan wani irin addini ne? Kun taɓa jin irin shi? Magana ta biyu har yau a cikin littafin shi Kashiful Ilbas, wannan shafi na 153, yana bayani ne ƙalƙashin halaccin ganin Allah ƙiri da muzu. Kun taɓa jin wanga magana da Allah? In yasa yana bayani ƙalƙashin zancen cewa za a iya ganin Allah ido da ido, saboda dama yana da wani littafi da ke da sunan Tabsiratul Anam fi jawazi ru'yatil bari fil yaqazati wal manam. Waye kan al'umma gaba ɗaya su gane cewa za a iya ganin Allah a farke kuma a cikin mahulki. Littafi ne shi da kanshi wallafa shi, sai dai bai samu ya shigo hannuna ba, amma na san maganganu da sun wadace ne da samun littafin nashi. Kuma in ya sai ke cewa wa hadhihi ar-ru'ya allati tanaza al-ulama'u fiha fi imkaniha wa adam imkaniha laysat hiya ar-ru'yatu allati yadda'i ahlu al-fana'i fi dhat al-haqq jalla wa ala, fa inna ru'yatahum laysat bil basari wala bil qalb bal bi ayni al-haqq jalla wa ala. Yace wai sabanin da ake samu na malamai cewa ana ganin Allah ko ba a ganin shi, ya ce wannan ba maganar malaman sufaye ba ne, sun zarce wannan magana. Ka san malaman musulunci sun saɓani cewa za a ga Allah lahira ko ba za a ganin shi ba. Wasu suka ce tunda Allah ya ce lan tarani, suka ce lan kinna tufidul abad, tana nuhin har abada ba za a ga Allah ba. Suka ce ba za a gan shi duniya ba, lahira ma ba za a gan shi ba. Ahlus sunna suka ce ba gaskiya ba ce, ƙarya ce kuke. Saboda mi? Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ku ganin ubangijin ku irin yadda kuke ganin wata yanda kai kwana 15, 16, 17, ta yadda ba za ku takur ba wurin ganin shi, ba wani wanda zai ce jaye kai ka tare mun ganin wata. Haka za ku ganin ubangijin ku a cikin aljannar tashi alqiyama. In ya sai ce wannan ba matsalar mu bace bace, wannan ba sabanin mu ba ne ba. Yace mu batun ganin Allah da muke yi, ya ce ba gani ba na ido ne ko na zuciya, za mu ganin Allah ne da idan Allah. Kun fahimci wannan magana? In yasu ya ce ana ganin Allah ne da idan wa? Ku faɗa shi. Da idan Allah. Rikida suke su koma Allah sai su gan shi da idan nashi. Wannan aƙida ce ta musulmi. Ka taɓa jin haka cikin Ƙur'ani ko cikin jaridu ko cikin wasu abubuwa na shirme? Ka taɓa jin wannan zancen? To wannan shine aƙida in yasu game da Ubangiji.
Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya je wurin miƙati tsakanin shi da Ubangiji, Allah ya alkawalin haɗuwa da shi, ya je don su haɗu su tattauna da shi da Ubangiji, sai ya nemi ya ga Ubangiji. Allah ya ce falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Lokacin da Annabi Musa ya je wurin miƙatinmu domin alkawalin da muka zarta tsakaninmu da shi ya je, da ya je sai Ubangijin shi ya tattauna da shi. Da ya ji daɗin tattauna da Ubangiji sai ya ce mi, rabbi arini anzuru ilaika, ya Ubangiji ka bani dama in ganka. Mi Allah ya ce mishi? Lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai ya ce ya Ubangiji ina son in ganka, ka bani dama haka mana. Allah ya ce ba za ka taɓa gani na ba a nan duniya, amma idan kana so ka jarraba, dibi wancan narkeken dutsen, idan ya tabbata a wurin shi bai motsa ba to za ka gani. Malaman tafsiri kamar sai Imam Tabari da Ibn Kathir suka ce Allah sai bayyana mu wannan dutsen wani ɓangare na hasken shi da bai kai a ce karamar yatsan nan ba, su kaɗan daga ciki. Wai misalin hasken na Ubangiji yana fuskantar dutsen, dutsen ya tarwatse zangari. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Yana tasowa ya ce subhanaka tubtu ilai, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji na, na tuba game da abin da na nema na ganin ka, ba zan ƙara tambaye ka game da haka. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mummunne wanda zai kudurta cewa lalle a nan gidan duniya ba za a ga Ubangiji. In yas ka zo ka ce mana ana ganin Ubangiji kiri da muzuku a mahalki. Jama'a, wani irin addini ne yake tallata mutane wannan mutum? Haka sai zai ga mutum yana gama magana, wani na gaba da kai saboda Inyas. Wannan Qur'anin ya ce mu bi Inyas ne. Jama'a, Qur'ani zama doka ko muka gani Inyas? Allah ka raba mu da kafirci da fitina. Sannan kuma Inyas ya ce game da wannan al'amari na cewa ana iya ganin Allah da idan Allah, ya ce shugabanmu malaminmu Aljili yake cewa radiyallahu anhu, falaysa yura rahmanu illa bi ainihi wa dhalika hukmun fil haqiqati qati'u. Yace ai Ubangiji ba a ganin shi sai da idan shi, kuma wannan hukunci ne a cikin ilimin haƙiƙa wanda yankakke ne, ba abu saɓani cikin shi. Ka san sana da ilimi na haƙiƙa irin wanda sauran mutane ba su da. Annabawa da suka wuce ba san wani ilimin haƙiƙa ba da batini da zahiri, an gane ko? Amma su sun ƙirƙiro, su kaɗai ke da shi. Don haka ƙalƙashin ilimin haƙiƙa duk abin da ke haramun ne wurin su halal ne. Sai ka ga mutum na lalata, yana zina, yana cuta, yana komi, sai ya ce ai a zahiri ne kake gani, amma a batini ibada ce yake. Wallahi tallahi ba wasa ba ne. Wallahi ka ku ɗauke shi abin da ya ko izgili, ku gode ma Allah da ya tabbatar da ku akan tauhidi da fahimta gaskiya. Ya ci gaba da cewa a cikin littafin har yanzu shafi na 154 yana cewa qala ba'dul arifin, ya ce wasu manya-manyan arifai masanan Ubangiji suna cewa, in ka ji ya ce masanan Ubangiji irin shi fa, kar ku yi zaton malamai, saboda ba za ka taɓa ji ya ce Bukhari ya ce ba, ko Ibn Abbas ya ce, ko Imam Tabari, ko Al-Qurtubi, ko Ibn Kathir, wannan bai san su ba. Shi malaman takarra ya ɗauki su, haka yake ce musu dan izgili, wanda za ku zo ku ji nan gaba. Ya ce daga cikin arifai suna cewa Allah qul wa dharil wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugha kamali فالغير دون الله إن حققته عدم على التفصيل والإجمال. Yace Allah qul wa dhar wujuda wa ma hawa, ka ce Allah kawai, manta da duniya da duk abin da ke cikinta, kar ka riƙa bambanta wannan bango ne, wannan jaki ne, wannan kare ne, wannan akuya ce, wannan mutum ne, wannan waye, dukkan su Allah ne. Ka ce kawai Allah. In dai kana so ka kai matsayi na kummalu, manya-manyan mutane masu martaba cikin addinin su su Inyas, to sai ka mai da komai Allah. Yace fal ghairu dunallahi, duk wani abu wanda ba Allah ba, in haqqaqtahu, idan ka tsaya ka lura da shi da kyau, ka bincika da kyau, adamun, ƙarya ce.
Ba kuna fahimta abin da yake cewa? So yake dunkune maka Allah cikin komi da komi. Shi yasa duk wani abu ba Allah bai ci ƙarya ce, sama wurin su ƙarya ce, ƙasa ƙarya ce, babu ita. Kunan duka babu kowa cikin masallacin nan, sai wa kenan wurin su? Allah kawai ke da kwai. Kenan dukan kunan alloli ne, sama Allah, ƙasa Allah, jakkai, raƙumma, awaki, aladu, duka alloli ne wurin shi. Yace wa'alam bi annaka wal awalima kullaha laulahu fi mahwin wa fi hilali. Ka sani kai da duniya gaba ɗaya, duniya da lahira, ba dan da Allah ya shige cikin ku ba ya narke ya samu a cikin ku, da ba wanda zai gan ku, kun narke kun watse, ba wanda zai ga inda kuke. To amma da kaga ana ganin kun nan, ana ganin sama, ana ganin ƙasa, ana ganin mutane da dabbobi da komai, to dan sun zama Allah ne ake ganin su. Ƙarshe ke cewa fal'arifuna falau bi an lam yashhadu shay'an siwa al-mutakabbir al-muta'ali. Yace arifai masana Allah wurinsu sun ƙare sun narke, ba su ga komai ba a duniyan nan sai almutakabbir kuma da almuta'al. Sunayen wane ne? Ta suke babu komai sai Allah cikin duniyan. Allah kuma ya sha cewa duk wanda ya bauta ma wani shi, dan ya nuna maka akwai shi kuma akwai wani shi, sai ya ce babu wani Allah, duk guda ne. Shi yasa wurin su duk wanda ya bauta ma jaki, da wanda ya bauta ma kare, da wanda ya bauta ma Allah, da Fir'auna da ya da'awa ilahantaka, da masu bautar shanu, da Kiristoci da Yahudawa, duka abu guda ne suke bauta ma, duk guda ne, ba wanda ya kamata kama inkari. Haka ake da su take. Ya ci gaba da cewa wani daga ciki ya ce kuma ya faɗa daga cikin arifai, ya ce muz araftullaha lam ara ghairan wa kadha al-ghairu indana mamnu'u. Ya ce ni tunda na san Allah ban taɓa sanin akwai wani wanda ba Allah ba, don haka duk ma wani wanda ba Allah ba a wuri na ƙarya ce, komai Allah ne. To bayan ya kawo waƙoƙin nan na mutanen da suka gabata wanda yake ɗauke da aƙidar su, sai yake so ya gaya muku, sai ce wa ghairu zalika min al-ibarat allati madaduha tayyaru tauhid, tayyaru bahr at-tauhid al-khas. Yace wanda wasu maganganun ma wai bai so ya kawo muku su ba, kamar so yake takaita. Yace wasu maganganun da bai kawo ba, yace tsantsan tauhidi ne na keɓantattun mutane, wannan shine tauhidin su kenan. Ya ci gaba da cewa a cikin wannan littafin nashi Kashiful Ilbas, ya ce shafi na 254 zuwa shafi na 255, ya ce faslun, yadda ka sa ana karanta littafin fiqh ko wani abu, fasali sabo wanda za a buɗawa. Ya ce qaulul muridil fani fi hali sukrihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwu dhalika min al-ibarat la yanbaghi an yunkara alayhi man la an yunkira alayhi man la ma'rifata lah. Yace fasali sabo, faɗan muridi da kaji yana cewa, zaka ji muridai yan Tijaniya ko su yan dariƙa suna cewa ba ni ganin kowa sai Allah, ko ya ce ni ban ga kowa ba sai Allah. Ya ce da irin waɗannan maganganu da zaka za suna faɗa, ya ce bai kamata ka musu inkari ba, bai kamata ka musu musu ba ko jayayya. Ya ce bale kai da baka da ilimin na ma'arifa, kai ba ɗaya daga cikin su ne, bai kamata ka musu jayayya ba. Kenan kaga yana tabbatar da cewa idan aka ji wani na da'awar ganin Allah ko shine Allah ma, bai kamata ka mashi inkari ba. Wannan shine aqida Inyas kenan. Yake cewa a irin wannan matsayin ne zaka ji mutum na cewa ma ra'aitu illa Allah, ban ga kowa ba sai wa? Sai Allah. Fa an qila lahu man ra'i, yanzu kawai sai mutum ya ce, zaka ga mutum ya kai matsayi cikin sufanci, zaka ji yana cewa ban ga kowa ba sai Allah, bani ganin komai sai Allah. Idan aka ce mishi wane ne mai ganin, sai ya ce huwa, Allah ne ke ganin. An gane ko? Idan aka ce mishi wa ke magana kuma, wane ne ke cewa bani ganin kowa sai Allah, sai ya ce huwa, sai ya ce kuma Allah ne. Ku yi haƙuri da Allah. Sai ya ce kuma Allah ne. Idan aka tambaye shi to wa ke tambaye ka, sai ya ce kuma wa? Huwa, Allah ne. Kun gane wasu fa abin? Kama a samu mutum biyu suna zamnana, sai guda ya ce ni ba ni ganin kowa cikin masallacin nan sai Allah, don haka wurin shi kowa wane ne? Allah. Sai in ya sai ce idan ka tambaye shi wa ka gani, sai ya ce maka shi ne.
Shi wa kenan? Allah. Ya ce kuma idan ka tambaye shi, shi mutumin da ke cewa bai ga ko Allah sai Allah, wa ke magana? Sai ya ce Allah ne. Kuma kenan a yanzu shi ya zama mi kenan? Ya zama Allah. Idan ka ce mishi to wa ke tambayar ka, ai su biyu ne ke magana ko? Sai ya ce huwa, shi din ne har yau. Kaga da shi da ke da shi da wanda ake ganin da shi da yake ganin da mai tambaye shi duka sun zama Allah. Wannan shine aqida Inyas game da Allah subhanahu wataala. Ya zuwa lokacin da ya ce shi in ya sake cewa ma'arafai za su kai wani matakin da zaka ji suna faɗin magana suna cewa ana Allahu, ni ne Allah, wa inni ana Allahu la ilaha illa ana, ku sani cewa ni ne Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai ni. Wannan fa ba Allah muke faɗa, cewa za ka ji wanda suka kai matsayi cikin arafai suna faɗa haka, fa'abuduni, ku bauta mini. Sai ce bari ya baku misalin wanda ke faɗa haka daga cikin manyan-manyan malamai arafai masanin Ubangiji. Sai ce ka Abi Yazid, kamar wani shahararren sufi da ake ce mishi Abi Yazid al-Bastami. Ya ce an samo irin wannan magana daga wurin shi yana cikin hali na wartsakewa. Kasan ɗazu ya ce hali na maye ko? Ya ce wanga an samo maganar mawar shi yana cikin hali na wartsakewa, ba giya ya sha ba, kuma tabbat lahiya lau yake. Ya ce ya faɗi hakan ne saboda ilimin shi cewa Allah ne ya rarraba ya shiga cikin dukkan halittu, da haka duk abin da halittu ke yi Allah ne ke yi. Wata kissa da ya kawo a cikin littafin shi ta Abu Yazid al-Bastami ta ban mamaki, wadda ko shaidan ya ji ta sai yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Eh mana, kissa ta Abu Yazid ce har yau. Inyas ya kawo ta a cikin wannan littafin na Kashful Ilbas, shafi na 256. Yake cewa ولذلك قال بعض العارفين في حق التلميذ الذي استغنى بالله على زعمه الرؤية أبي يزيد البسطامي. Yace game da wannan zancen ne manya-manyan arafai suka kawo wani labari mai banƙaye a wurin shi game da wani ɗalibin da ya wadatu da ganin Abu Yazid al-Bastami akan Allah. Yace idan ya ga Abu Yazid ya wadace shi game da Ubangiji. Abu Yazid babban sufi ne irin nasu. Ku tsaya ku ji kissar. Ɗalibin ya ce? Ya ce la'an yara Aba Yazid marratan khairun lahu min an yara Allah alfa marra. A'udhu billahi min ash-shirki wa dalal. Ɗalibin ya ce da ya ga Abu Yazid so ɗaya shi ya fi masa alkhairi sama da ya ga Allah so 1000. Abu in yasu bai ke kawo wannan zancen ba. Barhama fa kun san shi to shine ya ce wannan daga cikin manya-manyan karamomin wanga mai ake cewa sufaye da arifai masanin Ubangiji. Ya ce wannan ɗalibin na faɗa haka, fa'abar Abu Yazid, sai ga Abu Yazid yana wucewa. Sai aka ce ma da wannan ɗalibin, qila lahu ay litilmidh hadha Abu Yazid, ga Abu Yazid kin da kake cewa can da ka ganshi sau ɗaya kaga Allah sau 1000, ga ya can yana wucewa. Fa inda ma waqa'a basaruhu alaihi mata tilmidh. Muridin na kallon Abu Yazid Bastami kawai sai faɗi ya mutu. Aka ce ma Abu Yazid, ba mu labarin me ke faruwa, ga abin da wanga muridi ya faɗa kuma yana ganin ka da ya dibe ga sai faɗi ya mutu, menene labarin wanga kisa? Ba mu haske mu ji menene. Abu Yazid sai ya ce da su, ra'a ma la yutiq, ya ga abin da ba zai iya ɗaukar yaunin ganin shi ba ne. Ya ce li'annahu tajalla lahu min haythu ana falam yutiqhu kama sa'iqa Musa. Ya ce ai Allah ne ya bayyana cikin jikina, shi yasa ya kasa haƙuri kamar yadda Annabi Musa ya suma. Ku tsaya ku ji babban magana da tafi wannan muni. Sai ce li'anna Allah min haythu ana majallahu a'zamu min haythu al-majalla alladhi kana yashhaduhu fihi dhalika al-murid. Yace saboda Allah ya bayyana a cikina ya fi girma, ya fi ɗaukaka sama da shi muridin ya riƙa ganin Allah haka. Kenan in ba dan da ya shiga cikin Allah ba, da Allah ba zai samu ɗaukaka da girma ba, da wannan kuma ɗalibin bai mutu ba, saboda yana Allah na samun ƙarfi ne da ɗaukaka idan ya shiga jikin wa Abu Yazid al. Wannan shine aqida Inyas game da Allah subhanahu wataala. To da Allah wani irin kafirci ya kai wannan kafircin girma? Me kuke so a ce a kafirta? To Idan maganganun nan ba kafirci ba ne ba, wani maganganu za su zamantowa kafirci a doron ƙasa? Ka taɓa shi irin waɗanga ma? A nafsin littafin Kashiful Ilbas, shafi na 257, Inyas yana bayani game da kashe-kashen tauhidi wurinsu. Tauhidi wurin musulmi ko Ahlus sunna ya kasu kashi nawa? Ban ji ba. Wane na farko? Ban ji ba. Tauhidul rububiyya. Na biyu ha? Tauhidul uluhiyya. Na uku fa? Tauhidul asma'i was sifat. Wannan shine aqidar musulmi game da kashe-kashen tauhidi. Me yasa suka ce ya kasu kashi uku? Bibi alqur'ani suka yi daga farkon shi har ƙarshe, kwai da kwalkwata yanzu Hausawa. Sannan suka bibi duka sunnonin manzon Allah, suka gano suna bayani ne game da kashe-kashen tauhidi guda uku. Na farko, yarda da Allah ɓangaren ayyukan shi, halittar sama, samarwa daga babu, ƙasa da ya yi, ya zubar da ruwa daga sama, ruwan yadda ki ƙasa ya fatan muku da tsirrai, sannan abincinku da na dabbobinku. Ko ba shi ba ne ke aikin nan? Shi yasa ya ce ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan to kakwai zatan wani ɓangare ne na aya. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya mu Allah kishiyoyi dan kun san babu wanda ke wannan ayyuka sai shi. Kenan yarda da Allah ta ɓangaren ayyukan shi, shi kashewa, rayawa, ko ba haka ba, ɗaukakawa, ƙasƙantarwa, ba da lafiya, ko sabbaba maka rashin lafiya, ko ba haka ba. Wannan duka ayyuka ne na Allah, wani shi bai isa ya tarayya da shi a cikinsu ba, koma wane ne. Sannan na biyu, yarda da Allah ta ɓangaren ayyukan ku ku bayu. Me ayyukan ku? Ku bauta mishi shi kaɗai. Duk abin da ke karɓar sunan ibada, ƙarami ne ko babba, haƙi ne nawa? Allah shi kaɗai. Za a yi sallah dan shi, a kai goshi ƙasa dan shi, ko ba haka ba, azumi, zakka, hajji, foro da kyakkyawa, hani da mummuna, da sauran duk abin da ke karɓar sunan ibada, ana yin su ne dan wa? Shi kaɗai ake ma, saboda shi cancanta a mishi. Wani shi bai cancanta a mishi hakan ba. Saboda mi? Wani shi bai sama ba, bai yi ƙasa ba, bai yi komai, balma shi ma yin shi akai. Kashi na uku shine yarda da Allah ta ɓangaren sunayen shi da sifofin shi masu kamala. Allah yana da sunaye kyawawa, wanda kowane sunaye ma'anar shi kuma tana tare da Ubangiji. Bai taɓa zama ba baya da wannan sunaye, ba daga baya bai yi su irin na zanen suna da ake yi, ta dama tare da sunan shi yake. Sifofin shi bai taɓa zama lokacin da baya da su ba, dama tare da su yake. Tun can maɗaukaki ne, mabuwayi ne, yana ji yana gani, babu wani abin da ya isa ya ɓuya ƙarƙashin ganin shi ko jin shi ko ilimin shi, ko ba haka ba? Wannan shine imani da Allah wurin Ahlus sunna da kashe-kashen tauhidi. To bar ku shi kashe-kashen tauhidi wurin Inyas. Inyas ya ce tauhidi ya kasu kashi uku wurin shi. Na farko ya ce tauhidin gama gari. Kun san gama gari? Irin tun daga annabawa su yake nufi gama gari fa, 'yan annabawa, sahabbai, 'yan kabu-kabu, 'yan kasuwa, 'yan adaidaita, 'yan duka gama gari ne. Ya ce na farko tauhidinsu. Menene tauhidinsu? Ya ce la ilaha illallah. Wannan shine tauhidin gama gari fa, kuna shi shine tauhidin gama gari wurin wa? Kamar yan primaire, yan lakwal, in za a lissafi da yan lakwal sai a ce yan primaire. Wannan shine tauhidin su, yan farko farko kenan wanda suka fara tsinduma kafarsu a musulunci, shine tauhidin su wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ko ma qultu ana wan nabiyina ko wan nabiyuna ba'di la ilaha illallah. Ya ce mafi girman abin da na faɗa da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah. To wannan shine tauhidin gama garurin Inyas. To barka shi kashi na biyu. Sai na biyu ya ce tauhidul mutawassitina, tauhidin tsaka-tsakiya. Kenan an wuce mataki na farko. Tauhidin tsaka-tsakiya ce mi? La ilaha illa anta, li'annahum fi maqami shuhudi fa muqtadahu al-khitab.
Yace tauhidin su su ne na tsaka-tsakiya, babu abun bauta sai kai. Yace saboda a wannan lokacin da suke faɗan maganan nan suna ganin Allah ƙiri da muzu, don haka abin da ke hukumtar da wannan zikirin magana tattaunawa tsakaninsu da Allah. La ilaha illa anta, suna ganin shaka tsakaninsu da su. Wa'ancan da ba su ganin Allah, la ilaha illallah ga magari kenan. Wanda suke ganin shi na tsaka-tsakiya sai su ce la ilaha illa anta, yadda kasa ana tattauna tsakaninsu da Ubangiji. Wannan shine tauhidin tsaka-tsakiya wurin Inyas. To bar ku ji tauhidi na ƙarshe, mataki babba. Yace wa ammal kummalu, mun san su waye kummalu, wanda suka yi mataki na ƙarshe. Tauhidin su shine fayasma'una tauhida min al-muwahhid, su tauhidin daga Allah suke jin shi. Ka lura, tauhidin daga yawa suke jin shi? Wa huwa la ilaha illa ana, sai ka ji sana cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni. Yace saboda mi? Li annahum fi maqamil fana, saboda sun kawo matsayi na fana'i, sun narke, sun ruguje, sun zama Allah. Dan haka ba su ke magana ba a lokacin, wa ke magana? Allah. Yace la yasduru minhum shay'un aslan, ba su faɗa komai, Allah ne ke magana a wannan lokacin. Sun zama mi kenan? To wannan shine kashe-kashen tauhidi wurin Inyas. Kuma kun ji kashe-kashen tauhidi a cikin Alkur'ani. Na Allah ko na Inyas? Ban ji ba. Kana kuke na Allah ko na Inyas? Wannan shine aqida Inyas wurin kashe-kashen tauhidi, wanda har yana tabbatar muku da cewa bawa yana iya zamantowa Allah. Abubuwan suna da yawa, kuma ga lokaci yana ja. Wallahi wanda ke bayan waɗannan suna da yawan gaske, wanda ina gani ya kamata a ce mun takaita wasu, mun kama wasu wanda suke da muhimmanci, saboda lokaci ya gaba ya abin nan ba.
Ba an ce manzo Allah yana jinkirta sallah isha ba?
Eh?
Ba an ce manzo Allah yana jinkirta sallah isha ba?
Aha, an gane gon. Yake cewa yanzu sai mu koma littafin shi Jawahirur Rasail. Jawahirur Rasail, wasu maganganun mun tsallake su, ko ku kafin mu tsallake su, ga wata magana wadda ya kamata ku ji ta, ita ma abun mamaki ce. A cikin Kashiful Ilbas, har yau Kashiful Ilbas, shafi na 260 daidai, in ya suke cewa Abu Yazid al-Bastami kinnan da zaka ji yana ta maimaita shi, ya ce wannan Abu Yazid watar yana tsaka-tsaki abokanan shi, ɗaliban shi da muridan shi, kawai sai da suka ji yana cewa la ilaha illa ana subhani ma a'zama sha'ani, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, tsarki kawai sai ni, tsarki ya tabbata a gare ni, babu wani abin da ya kai girman sha'ani na. A suna kewa da shi, suka ce ban masa magana ba, sai muka ƙyale shi. Saboda me? Suka ce sai muka fahimci bayana bai mi suka fahimci bayan saboda ya narke ya shige cikin Allah. Suka ce lokacin da ya farfado daga cikin mayan da yake ya samu kanshi, sai muka ci fa ga abun da kake faɗa ɗazu. Sai ce a haka na faɗa? Ce wallahi ban san na faɗa ba, ina ma da kun kashe ni lokacin da na faɗi wannan magana. Suka ce ya zai mu kashe ka? Ya ce da kun kashe ni da kun zamanto masu jihadi fi sabilillah, ni kuma da na kasance shahidi a cikin gidan aljanna. Kana jin shahidi wurin Inyas? Wannan shine shuhada na Inyas. Ya ce da sun kashe shi su za zamanto masu mi shahadi fi sabilillah, shi kuma da ya kasance mi shahidi. Kaga wannan maganganu ba su ɗaukan komai sai kafirci kai tsaye. Mu koma cikin Jawahir Rasail, shafi na 262, game da kashe-kashen tauhidi ne har yau. Inyas ya ce a shafi na 262 a cikin nafsin littafin Kashif Libas yake cewa kamar magana Hallaj. Hallaj wani shahararren sufi ne wanda zamanin tabi'u tabi'ina ko atba'u tabi'ina suka yi umarni cewa a kashe shi, yayi ridda, kuma sai da aka kashe shi kan wannan aqida tashi ta cewa shi Allah ne. In ya sai yanzu yake kafa muku hujja da shi don ya nuna muku fitowa su ɗariƙarsu da girmanta, kuma wannan shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙarsu. Sai yake cewa mi kamar magana Hallaji da ya ce ana alhaqqu, ni ne Allah, wa ma fil jubbati illa Allah. Sai dibi mutane, sai sun dibe, sai ce kun ga rigan nan ba kowa ke cikinta ba sai Allah.
Inyas ya ce ba shi ba ma, akwai wanda suka faɗi magana kamar haka. Sai ya ce akwai masu cewa wal ardu ardi was sama'u sama'i, ƙasa ƙasa ta wace, sama ma menene? Mallaka ta ce. Kaga duk sun ɗauki sufufin Allah sun bawa, sun ba kanuwansu. Kuma Inyas ke gayin su dan ya nuna muku martaba ɗariƙa su Tijaniya. A cikin Jawahir Rasail, shafi na 60 daidai, Inyas ya ce kalimatu tauhid laha qishrun wa lubbun wa lubbun lubbi. Ya ce la ilaha illallah tana da ɓawa, kwalwa kenan, tana da na ciki kuma tana da na cikin ciki. Menene kwalwa? Ya ce la ilaha illallah. Kadibo cin mutuncin musulunci. Kwalhon kalmar tauhid menene? La ilaha illallah. Ya ce wannan shine mataki na farko na wanda baya ganin Allah, shi zaka yana cewa la ilaha illallah. Ya ce Allah ana ganin shi, kai ne baka ganin shi, shi yasa kake cewa la ilaha illallah. Ya ce mataki na biyu shine idan ka ci gaba da dirmiya cikin zikiri da karatu, zaka kai matsayin la ilaha illa anta. Ya ce yadda kamar kana tattauna da Ubangiji ne, faɗa ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ce mataki na ƙarshe, saka shi mutum na cewa la ilaha illa ana. To ku tsaya ku ji abin da ya ci shi ma in yasa da kanshi. Ya ce wal insanu gharibun alaihi an yasma'a akhahu yaqulu la ilaha illa ana. Ya ce mutum abun mamaki ne shi dan uwan shi na cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni. Ya ce abun mamaki ne ko ba ka ba? Kuma za ku yi mamaki ko? Ya ce abun mamaki ne mutum ya ji dan uwan shi na cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni. Sai ce amma kar ka yi mamaki. Ya ce za ka ga kamar yana kira ma kanshi allantaka ne. Ya ce amma ba haka nan ba ne ba. Fa innama nataqa alhaqqu ala lisanihi faqat. Ya ce Allah ne ke magana akan harshen shi kawai. Ya ce yadda kake jin la ilaha illa ana, shi ma haka yake jin ta. Mai faɗa shi ma jin ta ne yake, ba shi ke faɗa ta ba. Wato Allah kamar yana tarjama ne da magana Allah. Allah ne yake shiga, ya shiga cikin shi yake tarjama ayyukan Allah. Sai kawo mu koma cikin littafin shi Ad-Dawawinu Sit, harafi na alba, shafi na 39, yana yaban manzon Allah. Kun san me ya ce? Huwal kullu minhu kullu batnan wa zahira, fa bahrun siwahu ma lana fihi mashrab. Yace manzon Allah shine duka kakab, kuma dukan ma daga gare shi take. Kuna fahimtar zancen ku? Manzon Allah shine duka, kuma dukan ma daga gare shi take. Kenan kaga ya sifanta manzon Allah dawa, kuma shi ya samar da duniya da lahira gaba ɗaya. Duk abin da kake iya gani, manzon Allah ya samar da shi. Yace fa min nurihi al-kawnani minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusuli wal kullu yashrabu. Yace daga hasken manzon Allah ne aka samu duniya da lahira. Yace kai, duk wani ilimi da wani annabi yake da, an samo shi ne daga manzon Allah. Kaga yanzu duk wahayin da Allah ya sha turowa tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen manzanni shine Annabi Muhammad, Inyas ya ce ƙarya ce, annabi ne ke sanar da annabawa, saboda ya ba annabi matsayi nawa? Na Allah. Wanda kuma Allah me yace? Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce haka muke maka wahayi irin yadda muka ma annabawan da suka gabace ka wahayi, wanda da baka san littafi ba, baka san Qur'ani ba, sai da muka sanar da kai shi, kuma baka san imani ba. To kuma in ya sai zo ce duk ilimin annabawa daga manzon Allah ne. Me Allah ya ce a cikin farkon Suratu Yusuf? Alif lam ra, eh, tilka ayatul kitabil mubin. Aha, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilina. Allah ya ce mu ne ke baka labarin wannan alqur'an, muke baka labarin kissoshi mafi kyawun kissoshi Ta hanyar mi? Wahayi da muke maka na Alqur'ani, wanda kafin mu maka wahayi kai baka san komai ba game da tarihinsu. Kuma a ce annabawa da manzanni gaba ɗaya iliminsu daga manzan Allah ne. Kaga wannan kore Allah ne da ƙaryata mala'ika Jibril da ƙaryata Alƙur'anin makaran kanshi. Wannan shine kuma imanin Inyas. Kai ya ci gaba da cewa fa huwa tajalli dhati bal huwa ainuha. Yace manzan Allah shine wurin bayyana Ubangiji. Yadda yake cewa Allah na shiga cikin su, ya ce manzan Allah a nan ne wurin bayyana Ubangiji. Yace kai balma shine Ubangiji. Ba shakku ba kake, shine Allah. Wannan kenan a cikin Dawawinu Sita, harafi na atta, shafi na 39. To yanzu mun sha da Inyas game da Ubangiji. Yanzu da Allah aqida nan ta dace da Alƙur'anin mu? Ta dace da sunonin ma'aikin mu? Me hukuncin wanda ya age wannan aqida? Kuna shakku ne? Me yasa Allah ya kafirta Kiristoci? Saboda sun ce mi? Sun ce Isa Allah ne. Sai ce mi? Laqad kafara alladhina qami laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakikan wanda suka ce Allah shine Masih dan Maryam kafirai ne. To idan wanda suka ɗauki Masih dan Maryam shi kare suka ce mashi Allah kafirai ne, ina ga wanda suka ce komai Allah ne? Suwa suka yi muni? Da wanda ya ce mu wani duka kafirci ne, amma wani fi muni? Da wanda ya ce Isa dan Allah, ko ya ce Isa Allah ne, da wanda ya ce kai Allah ne, jakka Allah ce, kare Allah ne, alade Allah ne, kowa Allah ne, waye himunin kafirci? Na farko ko na bin? Na bin. Kuma wallahi Allah bai rada wannan aƙida ba. Shi yasa ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Sun sanya ma wasu daga cikin bayu wasu sufofi na Allah, sun ɗauke su su ɓangarori ne na Allah. Allah ce innal insana lakafurun mubin. Lalle mutum lakafur, ala wazni fa'ul, siga ce ta mubalaga. Lalle mutum ya kai matuƙa wurin kafirci, kuma kafircin ma mubin, bayyananne a fili wanda baya buƙatar fasara ko bayani. Yaushe zaka tsaya bincike ga wanda ya ce komai Allah ne? Kana da shakku game da kafircin shi? In kai shakka ba kai ma sai ka kafirta, saboda Allah ya kafirta wanda suka ce ma wani shi Allah ne. Kuma kai kana shakku game da, kamar kana shakku game da faɗa Allah cikin Alkur'ani kenan. Don haka duk wanda Allah ya kafirta wajibi a kafirta shi, duk wanda Allah ya zarga dole a zarge shi. In kana shakku game da hakan, kai ma kana shakku game da Qur'ani kenan. A gaggauce wasu abubuwan sai dai mu haƙuri da su, mu shiga kai tsaye kiran wani Allah da biyan buƙata. In ya ya yi fice wurin kiran Annabi da biyan buƙata, irin buƙatar da babu wanda ya biyan ta sai Allah. Wa ke kawo lahiya? Likita ma ai magani ne ake baka ko? Bukatar lahiya ce ake. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce fa idza maritu ko wa idza maritu fa huwa yashfi, shine ke warkar da ni. Amma Inyas yakan roƙi waraka, hidaya, ceto, kariya ga manzan Allah, irin ababen da babu wanda ya sai biya irin buƙatar nan sai Allah. Kuma kaddara ma ya roƙi Allah, ya roƙi manzan Allah abin da ya iya bashi, manzan Allah yana nan, to kai kafirci, kai shirka, kuma hauka kake. A ganka nan cikin masallaci ka daga hannuwa, ya manzan Allah taimaka man da shikka kaza. Kaddara an yana na yana da wannan kuɗin sai ya baka, saboda kana roƙon shi ne sai baka, wanda halin shi ne mutum ne karimi, zai iya baka fiye da duk abin da ake zato. To amma baya nan kenan kana kudirce yana mi, yana jin ka, yana ganin ka, kuma ya iya biya ma buƙata, wanda hakan kafirci ne. To bari ku shi in yasa game da manzon Allah, game da roƙon wani Allah nake son cewa. In ya sai ke cewa a cikin littafin shi Ad-Dawawinu Sit, shi yasa kaga duk littafin shi ka huta ma da binciken sunan, hoton shi ke da kwai karara. A shafi na 41, harafi na atha, yake cewa huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu fa kulli ya mukhtaru kulli ladal jadath.
Huwa al-abdu haqq, huwa al-abdu haqqan. Yace manzon Allah bawa ne akan hakika, gaskiya ne bawa ne, amma ya ce wal anamu abiduhu, sauran halittun ma bayin shi ne, gaskiya ne. Sai ce fa kulliya ya muhtaru, ya manzan Allah, ka taimake ni, ka agaje ni, ka taimake ni, balle ma lokacin da za a sa ni cikin kabari na. Wa ke taimako? Ya halatta yin haka? Me hukuncin yin haka? Shirka ne da kafirci, wanda kar mi gauga, aya ayoyin Qur'an da hadisi za su bayyana mana hukuncin yin haka, suna da yawa, bar mu tsallake wasu. Yace wa kulli muhibbin fil umuri bi asriha, ya ce a ga zamani cikin al'amurra na gaba ɗayansu na duniya da lahira. Aghithhu sari'an ya karim, aghith aghith. Yace a gaza mashi da sauri, ya kai mai karamci, taimaka, a gaza, a gaza. Yana ɗaga hannu yana roƙon manzon Allah. Bayan haka, har yau a cikin littafin nashi, shafi na 53, yana cewa: ala ya Rasulallahi, wajjahtu wijhati ilayka fa kulli dahra in aridun arad, fala uddatun fi na'ibati siwakum lidha al-abdi wal matlub dhatuka wal gharad, diyarun li a'la al-khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Yake cewa ku shurara, ya kai manzan Allah, na fuskantar da mafuskanta ta zuwa gare ka gaba ɗaya, kai nake fuskanta. Ya ce ka taimake ni, ka agaje ni a cikin zamani gaba ɗaya, balle ma lokacin da musibu suke bullawa. Ya ci gaba da cewa yana yaban garin Madina, ya ce diyarun, garin Madina gari ne na mafi ɗaukaka halittu gaba ɗaya manzan Allah, ɓangaren halitta da ɓangaren kyawawan ɗabi'u. Ya ce har yau gida ne na mutunan da game da halittu yana badawa kuma yana amshewa. Wa ke badawa ya amshe? Wa ke badawa ya amshe? To kajin yasa ya ce manzo Allah shine ke badawa kuma shi ke mi, shi ke amshewa. A taƙaice irin wanga maganganun suna da yawa, waɗannan za su iya wadatar da mu, amma mu ji mi Qur'ani ya ce game da roƙon wani Allah. Allah ya ce fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabina. Kada ka roƙi wani Allah wanda ba Allah ba, ko ka roƙi wani Allah tare da Allah. In ka yi hakan zaka kasance cikin wanda za a ma'azabar tashin alƙiyama. Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka roƙi wani wanda ba Allah ba, irin wanda ba zai amfane ka ba kuma ba zai cutar da kai ba. In ka kuskura kai haka, to ka san kai kana cikin mushrikai, shine azzalimin ke. Allah ya ce, Allah yake gaya ma manzansa cikin Alkur'ani, ya ce da mutanansa: qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ku sani cewa ni fa bani iya mallakan muku cutarwa ko kuma ta shirya. Cutarwa ko shirya hannun wa take? Hannun Allah subhanahu wataala. Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Ku roki duk wanda kuke zaton cewa abin bauta ne kuma bayan Allah. Allah ya ce ba sa mallakar daidai da ƙwayar zarra a cikin sararin samaniya gaba ɗaya ko ƙasa. To wanda bai iya mallakar zarra a cikin sama ko ƙasa, anya zai iya taimaka maka da wani abu? Kaga ba zai iya ba. Allah yana so ya nuna muku ba mai taimako sai shi, saboda ba mai mallaka komai sai wa? Sai shi shi kare. Allah ya ce man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafiluna wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah ya ce in kana neman batacce, babu wanda ya kai wanda ke kiran wani Allah, irin wanda ba zai iya karɓa maka abin da kake nema ba ya zuwa tashin alƙiyama. Kai su ma game da kiran da kuke musu gafilin, ba su ma san kuna yi ba. Allah ya ce wa idha hushira nas, idan kuma tashin alƙiyama ta zo aka tayar da mutane, kanu lahum a'da'an, za su kasance ma duk wanda suke roƙon su kuma bayan Allah maƙiya. Annabi zai yi kiyayya da Inyas, annabi zai nuna barranta da Inyas da roƙon da yake mishi kuma bayan Allah. Kuma.
Za su kasancewa game da roƙon da aka musu kafiri na sun kafirce ma duk wanda ya roƙe su, ba su ba shi. Kai, Allah yake so ma ya muku wani abu, yake cewa wanda ake cewa bar ma abin zai faru. Yace in tad'u, me yake cewa? Eh, gatse. Allah sai yake musu gatse, yace in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Sai Allah ya ce bar ma walau sami'u, kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su taba iya karɓa muku bukatan ku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce in suka jima ba za su iya karɓa muku, ba za su iya biya muku buƙata ba. Kuma ranar tashin alkiyama za su kafirce mu abin da kuke da su na shirka. Allah ya ce babu wanda ya sai baka irin wanga labarin sai alkhabiru, Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, idza sa'alta, ban ji ba, fas'alillah. Ai ya iya ce mishi fas'alni mana, ko ba haka ba? Saboda ba wanda ya hishi sanin fasahar larabci. Amma sai ce mishi wa fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan roƙo zaka yi, wa zaka roƙa? Allah. Neman agaji kake wa? Allah. Shi yasa lokacin da aka tashi gwabza yaƙin Badar, an yi shi ne ba tare da tsammanin yaƙi ba. Manzo Allah ya fito, ya ce Abu Sufyan ya fito daga garin, me yake ce mishi, Sham, za ya Madina, kuma yana kwashe da dukiya mai yawa. Mu je mu ƙwace dukiyar nan tashi gaba ɗaya saboda halin yaƙi ake ciki. Da suka fita suka tarbe shi dan kame wannan dukiya, ba su da wani udda ta yaƙi, ba su fito da nufin yaƙi ba, amma shi Allah ya tsara yaƙi za a yi. Suka fito ba su wuce 300 da 'yan tsiraru ba, kafirai kusan 1000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai shiga daga hannun shi yana roƙon wa da ya nuna muku wa ake roƙo. Shine Allah sai ke ba da labarin su a cikin Alƙur'ani: iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina. Ba roƙon kowa sai wa? Sai Allah. Dan haka roƙon wani Allah kafirci ne, ko ma wane ne, mala'ika ne daga cikin mala'iku, ko annabawa daga cikin, ko annabi daga cikin annabawa, ba roƙon kowa sai Allah. Shi yasa Allah ya ce manzan shi cewa idan bayinka suka idan bayuna suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, suka yi buƙatar su kawai. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah bai so a roƙi kowa sai shi, dan nan ne izza ta Ubangiji, dole ka buƙace shi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Roƙon wani kafirci ne, shirka ne. A gaggauce, imanin Inyas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi haƙuri da Allah jama'a, so muke mu fige gazar gaba ɗaya, ya so mun tashi ba mu da wani zance daga baya. Ina fata mun gane ko. Imanin Inyas dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne sananne wurin malaman sufaye, waliyai sun fi annabawa a wurinsu. Shi yasa wani daga cikin sa yake cewa khudna bahran waqafat al-anbiya bi sahilihi, mun keta wani tekun da annabawa suka zo bakin shi sai suka tsaya, sun kai wani matsayin da annabawa ma ba su kai shi ba. Sai Inyas yake kafa hujja ta Ahmadu Tijani, malamin shi, shugaban ɗariƙar Tijaniya, wadda yi ta a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 93, don ya nuna maka cewa waliyi ya fi annabi. Shehu Tijani yake cewa haqiqatun nubuwa mushtamilatun ala thalathati umur. Annabauta gaba ɗaya, al'amarin annabauta ko manzanci yana tattaruwa cikin al'amurra guda uku. Yace na farko shine saninsu da Allah, iliminsu game da Ubangiji. Sun san Allah, sun san sunayen shi, sun san sifofin shi, sun kewaye sifofin Allah da sunan shi da sunayen shi ta fuska ilimi, amma a inda Allah ya musu iyaka. Kenan Allah ya musu mi iyaka, ba komai ba za su sani cikin sunan shi da mi da sifofin shi. Yace na farko kenan. Na biyu, Allah ya kamma manzanni ko annabawa wahayi, ya fore su da wata ibada su yi a karan kansu in su annabawa ne, ko kuma ya ce ku isar da saƙon in su kuma manzanni ne. Wacce wannan shine martaba ta biyu ta annabauci ko manzanci. Yace martaba ta uku shine Allah ya ce ma manzon shi kai annabi na ne, kai kuma manzo na ne. Ya ce kuma al'amarin yakan kasance tsakaninsu da Ubangiji ta hanyar yin wahayi. Allah yana musu magana amma ta hanyar wahayi, ya turo musu manzo ya ce ga abin da nake so ai. Wannan shine annabauta. Ai kun ji abin da ya ce ko? Na farko su kewaye ilimin, su kewaye sanin Allah ta hanyar ilimi, amma iyakantacce, akwai inda aka musu haddi nan za su tsaya, ba za su wuce ba. Na biyu, annabin Allah, Allah ka mishi wahayi ya fore shi dai ibada in shi annabi ne, ko kuma ya isar da saƙon in shi mai ne manzo ne. Abu na uku, Allah yakan mu'amala da su ne tsakankanin shi ta hanyar wahayi, ba wai kai tsaye ba ne, akwai wanda yake tura musu, shine mala'ika kenan. Sai ce wannan shine hakika ta annabauci. Sai ce amma haqiqatul qutub, zaka ji suna cewa qutub. Qutub wani matsayi ne daga cikin matsayi daga cikin ɗariƙu gaba ɗayansu. Duk wanda ya kai wannan matsayin to ya kai ƙarshe ko makura cikin matsayin da ya kamata a kai. Bayan ya gama da zancen annabauci da daraja ta annabauci, sai ce amma daraja ta ƙudubi, wanda kuma shi da kanshi ya ce shi kuɗubi ne, Inyas ma ya ce shi kuɗubi ne, an gane ko? Sai ce daraja ta kuɗubi shine hiya al-khilafatu al-uzma 'an al-haqq mutlaqan fil wujudi jumlatan wa tafsila. Yace kutubi matsayin shurin Allah khalifanci na gaba ɗaya, wakilin Allah ne cikin gaba ɗayan samuwa a dunkule da a rarrabe. Kuna gane zancen wai? Annabawa da ya musu iyaka ko ba ka ba, baki inda ake so su tsaya, in ma magana za a musu wahayi ne. Yace shi kutubi ilimin shi ya kewaye komai da komai a duniya a dunkule ko kuma a rarrabe. Yanzu nan bai faddala kutubi akan annabi ba, yayi ko bai ba? Yayi. Kai bal ma ya ce mi duk inda Ubangiji ke karɓa sunan Ubangiji to kutubi ma zai yi aiki irin wannan. Ya ce duk kai duk abin da kuke gani in ji Inyas, ya ce yana kawo magana shehun shi a duniyan nan gaba ɗaya, in ba dan rayuwar kutubi ba, in ba dan rayuwar kutubi ba ko kuma ran kutubi da ke cikin wannan ababan, da abin ya rushe ya rugushe gaba ɗaya. Kaga kenan kutubi menene wurin su? Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kenan imanin Inyas game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya faddala walici akan manzanci. Sai da'awa da ya rudi mutane da ita kuma a kalkashin ta ya cuce su gaba ɗaya. Ganin annabi kiri da musu. Inyas ya shahara da wannan zance. Ya sha gamuwa da manzon Allah hili da hili, ido da ido. To wanda ya ga Allah ma me na ganin manzon, me abun mamaki dan ya ce ga manzon Allah? Bar mu kawo muku maganganun shi inda ya ce ga manzon Allah. Shehu ya saya da'awa cewa ya game da manzo Allah kiri da muzuba a cikin mafarki ba, so da dama a cikin littafansa. Na daga cikin littafin Ad-Dawawin Sit wanga shafi na 177. Yake cewa fil hajji yawmal eid bil khif min Mina jiharan atani Mustafa bil manaihi. Yace a ranar haji, aikin haji Saudiya, ya ce a daidai wani wuri da ake ce mishi al-khif, ya ce gab da Mina, ya ce a bayyana manzon Allah ya zo mani ƙiri da muzu, har da kyautayi ya bani. Ƙiri da muzu fa kai, ido da ido haka aikin hajji da ya ji annabi ya zo ya ba sa kyauta. Har yau a cikin wannan littafin shafi na 187 yake cewa ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Yace na ga manzon Allah ya ƙiri da muzu ya faɗa mini da bakinsa cewa ni wakilin shi ne game da dukkan halittu, kuma ni ne mai ceton dukkan halittu. Yaushe manzon Allah zai ga masa haka? Allah yana da wakili? Allah yana da wakili? To shi ya ce manzon Allah ya gaya mar baki da baki, kuma ya ce masa kai wakili na ne game da tsirar da duk wasu halittu, da haka duk halittun da ba ta kasan kasa ba za su tsira ba. Eh? Eh? Ya ce a shafi na 116 a cikin harafi na ya a cikin Dawawin Sita har ya wannan ya ce halaftu yaminan, na rantse da Allah. Ba mu san wani Allah yake rantsuwa da shi ba, saboda wani tukun. Ya ce na rantse da Allah, innani la yuhibbuni siwa as'adin, babu wanda zai sona sai dan aljanna. In kaga mutum na sona to tabbata dan aljanna ne.
Inyas fa ya ce wal aksu fi hali bughdiya, duk wanda suke kyamata 'yan wuta ne. Kaga yanzu aljanna da wuta an rataya su ga san Inyas ko kin shi. Duk wanda ke son shiga aljanna yanzu ya so Inyas, in kuma baka son Inyas ina zaka? Kuma sai da ya rantsuwa da Allah ya ce haka ne. Ya ce wa qad alima al-aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Ya ce ai mutane sun san cewa ni mai hidiman manzon Allah ne, don haka ba yadda za a yi ka cimma manzon Allah sai ka biyo ta ƙasa. In dai kana son ka isa ga manzon Allah sai ka biyo ta ƙasan Inyas, kamar yadda yake cewa. Sai ce wa ma qultu qawli shatihan mutabajjihan wa ma massani sukurun yughayyibu aqliya. Sai ce saboda abin yayi abin mamaki ne, sai ce ba fa na faɗa wa magana bane ba, ina cikin ba wai ina faɗa wa magana a matsayin shirme ba, ba kama kama da nake ba, kuma ba giya na sha ba bale ta tafi min da hankali, da hankali na rasa nake ga wannan magana. Yace wa inna khututi fil anami sa'adatun falam yashqa yawman man ra'ani wa khatiya. Ku sani, yace rubutuna, wannan rubutun shi ne, littafin sa. Yace rubutuna gaba ɗaya da abin da na rubuta na littafai game da mutane rabauta ce. Duk wanda ya ce falam yashqa yawman, ba yadda za a yi mutum ya taɓe shiga wuta wanda ya ganni ko ya ga littafin da na rubuta. Yanzu jama'a nan ku a matsayin littafin nan na iya duk yan aljanna nan, kamar yadda shi ya faɗa. Yana faɗa har yau a cikin littafin shi Alkonakiriya, gashi nan shafi na 3 daidai, ya ce qad jaa idhnun fi siyahati fiha. Ya ce izini ya riga ya zo na game da in kekkewa in zagaya cikin duniya. Inni asiru aktafi dhawin nuha, ya ce zan yi kekkewa saboda ina kwaikwayon ƙwararrun malamai ne. Ya ce rafaqani min kaulaha aminu fa huwa aminullahi la aminu. Ya ce wanda ya rake ni daga garin Kaulaha lokacin da zani bulaguro, ya ce al-amin mala'ika Jibril. Ya ce fa aminin Allah fa Jibril fa ba aminin nan garin ku ba fa, shi ne ya rake ni daga Kaulaha, mala'ika Jibril ya rake shi. Ya ce wa min Dakar hina tirtu ja'a khairul wara wa batini adaa. Da na zo Dakar zan hawa jirgi, manzan Allah ya zo muka yi ban kwana da shi kiri da musu. Ba shi ma goce irin a rayuwa ta ban taba ganin makaryata bayan yan shi'a kamar yan Tijaniya. Wai mutum zai iya kama gazance kamar mutum da fa yana nesa Libi ko Jado, aka ce babansa, abokin babansa ya rasu, ya yi shekara ya dawo, sai haɗin shi zai masa ta'aziyya. Wana shi haka ya faru? Eh, an ce babanka mutumin kirkin, kullum muna haɗuwa da shi Jado muna hira. Ya haukace kenan. Eh mana, to shi wanga da manzo Allah yake haɗuwa kullum suna hira suna wani ya baro kabarin shi ana ta ziyara ana sallama Kongo. Ko ba halatta muku yin sallama in kun sha kabarin shi ba? Ka zo ka ce assalamu alaikum, ka gaida manzo Allah, ka gaida Abubakar, ka gaida Umar. To ya fita yana Dakar da me yake cewa yana ta yawo. Subhanallah. Har yana cewa a cikin littafin shi wannan dai me yake ce mishi a Dawayun Sit, shafi na 10 wannan dai Alkonakiriya, shafi na 13, yace wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuld bila buhtani. Wannan kuna jin ta ko da yaushe gidan radio ana sata, ana darera waƙa, mutum yana ta daka yana buga kai yana daka, bai san abin da yake faɗa ba. Yace wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuld bila buhtani. Duk wanda ke so na da duk wanda ya ganni to zai shiga aljanna ba tare da ƙarya ba. Wannan zancen ba ƙarya ba ce. Saboda me ce? Iz annani khalifatu Tijani, saboda ni khalifat Tijani ne, daga Ahmad Tijani sai ni khalifan shi ne, shi yasa duk wanda ya ganni ko kuma zai shiga aljanna. Yace mauhibatun min Ahmad al-Adnani, kyauta ce daga manzon Allah, shine ba da wannan daman, shi ya ba da lasisa. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi, yace manzo Allah sallallahu alaihi ya keɓance ni da wani ilimi na daban da tasarrufi cikin kauni. Kun san tasarrufi? Kawo dare, kawo rana, yunwa, kishirwa, damana, komai shine tasarrufi. Yau ka ganka mai kuɗi, gobe ka talauci. Yace an ba shi damar yin haka. Yace in qultu kun yakun bila taswifi, shi yasa idan na ce abu kasance zai kasance ba tare ɓata lokaci ba. Wannan magana in yas kenan. Wani dan wace ƙasa ce?
Ƙasa ce, ita ce Senegal, daula ce mai kuɗi a duniya. Dan me bai ce ba kun duk ta kasance petrol ce da zinariya? Ashe baya kishin an Senegal. Kuma yau bakin cikin musulmi gaba ɗaya, masallacin Kudus hannun Yahudawa yake har zamanin Inyas ke, saboda ya sha gan yana nuna rashin jin daɗin shi. Kake cewa Yahudawa kun su zan dabbobi duka su watsi ya ji a kame masallacin. Ƙarya ne mana. Ba wanda ke ce mu abu kasance kasance sai wa? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Aikin Allah kenan. To kaji in ya sama yana yi kenan, nan ya ɗauki wani ɓangare na Ubangiji ya baiwa wa, ya baiwa kanshi. Jama'a, shine Inyas. Wannan ita ce hakikanin Inyas. Daga yau kusan shi, in gobe ma an ka ga hoton shi sai za ka cira, Allah biya ka, sai ka cira kawai. Wannan shine Inyas. Na daga cikin abubuwan mutanen da ya kawo, ya ce sun taɓa ganin manzo Allah ya da muzu a cikin littafin shi Al-Bayan wa Tabyin an Tijaniyyah wa Tijaniyin, shafi na 31. Inyas ya ce min marra'ahu sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi fil yaqadha Sayyidi Ibrahim Madbuli. Yace na daga cikin wanda suka ga manzo Allah ya kiri da muzu bayan mutuwar shi, ya ce Sayyidi Ibrahim Madbuli ya ganshi. Bayan shi ya ce Ash-Shaykh Jalaluddin Suyuti ma ya ganshi. Yace wa kana yaqul, Imam Suyuti yana cewa ra'aytu an-nabiyya wajtama'tu bihi yaqadatan nifan wa 70 marra. Yace na ga manzon Allah kiri da muzu, mun zamna da shi taro na tattaunawa sama da su 70. Yace kuma na gan shi a cikin muhalki so 1000. Har yau a cikin littafin shafi na 33 yake cewa safahahu Suyuti inda al-Qahira. Manzan Allah ya ba, ai Suyuti ya ba manzan Allah hannu a Masar, garin Kahira. Haka sababa kai, haka ya ba manzan Allah hannu a can Alƙahira. Yace wa qabbala yadahu ar-Rifa'i fil Madinati amama al-wufud. Imam Rifa'i yace ya sumbanci hannun manzan Allah a garin Madina gaban taron mutane. Wannan wani manzan Allah ne gari su wannan, kuma wanda ba mai ganin shi sai yan Tijaniya. Shama akwai abin tambaya. To yanzu wannan zancen gaske ne ko ƙarya ce? Ƙarya ce, wanda bai buƙata a musu ma wani dogon bayani. Amma dan mu ga abin ya fito fili, bari mu ɗauki wani bayani kaɗan. Duk mai da'awar cewa yana ganin manzon Allah ƙiri da musu, yana in dai ta tabbata haka nan ne kamar yadda yake cewa ya gan shi ƙiri da muzu, kuma in sun haɗu da shi sukan ce yana ba su wuridi da azkar, kamar yadda Ahmad Tijani ya ce manzon Allah ya ce mashi ya dinga salatul fati saboda ta fi karanta Qur'ani so 6,000. In dai da gaske ne suna ganin shi, kuma har yana ba su azkar da aurat kamar yadda suke faɗa, to duk abin da ya ba su yana ƙarƙashin shari'a shi, ko ba haka ba? Shari'ar manzon Allah ce, in dai da gaskiya ba su, ko ba haka ba? To in kuma haka nan ne ya tabbata ya ba su, ba ta da ma'ana faɗa Allah da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Waga aya ba ta da ma'ana ko guda a yadda sun yi suke gai, sai dai a shafe ta kawai. Allah ya ce yau na cike muku addinin ku kakaf, komai ya ƙare. To kuma bayan ƙare ne ka haɗu da manzon Allah ya baka salati. Wannan aya kenan ƙarya ce, ko ba haka ba? Abin da za a fahimta kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutuwa, me yace masahabban shi? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaballahi wa sunnati. Yace na bar muku wasu abubuwa guda biyu, matuƙa kun yi riko da su ba za ku tabbata ba. Menene? Qur'ani yace da sunnoni na, shine hadisai na. Kuma sai kewaye ba sun yas azkar, ya ba su aurat, bayan ya mana wasici na game mu riki Qur'an da hadisi, kuma sai ya laɓe ya ba su azkar. Haka zai yi? Ba zai yi ba. Ƙaryata annabi ne wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisu Irbad bin Sariya me yake cewa? Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. Ku riki sunna kakam, ku cije ta da manya manyan haƙoran kuma na turami dan ka ta kubuce muku. Kuma sai ya ce mu riƙe ta sosai, kuma ya kewaye ba su in yasu zikiri, ya ba salatul fati. Kaga wannan ƙarya ce ko shakka ba. Kai, ababe da dama suna nuna ƙarya wannan magana. Na daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin ingantaccen hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abi Sa'id, yake cewa in na mutu ba zan fito cikin kabari na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukhayyiruni bainal anbiya'i ko bainal anbiya'i fa inna an-nasa Yas'aquna yawm al-qiyama fa akunu awwala man tanshaqqu anhu al-ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar zaɓe na akan sauran annabawa. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda mutane za su mutu gaba ɗaya abin ne su, kuma za a yi busa su tashi ran tashi alkiyama. Yace ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in yi mi in fito. To kuma ya sha fitowa, an gama da shi Masar, an yi saba da shi a Madina, an sumbaci hannun shi. In yasu ya gama da shi daidai Mina, ya ba shi kyautai, ya fito ko bai fito ba? To kenan maganar ga tashi ya ne kenan, ƙaryata ta zami ko in ya zamu ƙaryatawa? Ko shakka babu in ya samu ƙaryaci. Bayan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya taba zuwa tsakanin sahabban shi, sai ya tuna wanda za su biyo bayan sahabban shi, ya ce ƴan uwana, ƴan uwana. Suka ce ba mu ne ƴan uwanka ba. Sai ce a wasu ne wanda za su zo bayana, ban gansu ba, kuma masoya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai yi gurin da ma a ce yayi mi ya gansu. Guri ne ko ba guri bane ba? Sai ce amma ba komai, zan haɗu da su a ruwan Alkausara, can za mu haɗe da su. Ya za ka gane su? Ya ce fa inna ummati ya atuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Ya ce za su zo tashi alqiyama, gaban su na alwala suna kyalli suna haskawa, da haka zan gane su. To in yana fitowa yana ganin mutane duniya yanzu, me amfanin guri kenan? Da kake gurin abu dan baka da shi ko? To ka same shi, me na guri kenan? Kaga ya fito yana ta ganin su, ya san su mamana, kuma ya gurin haɗuwa da su can, kuma bai san su, yana nadama nama da ya gan su. Wannan hadisin za mu gaskata ko in yas za mu gaskata? Eh eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗu babban kwana da yi, wanda ke nuna cewa zai bar duniya, ya yi mana sahabbai nasiha, ya musu gargaɗi, yake cewa ku ji ku kiyaye, ku ji ku kiyaye, saboda ina tsammanin ba za na taɓa haɗuwa da ku ba bayan wannan shekarar tawa. Yana cewa kenan waga shekarar zai bar mi, watakila akwai barin, akwai zancen cewa ya bar duniya. To kuma yana dawowa, ya bar duniya kuma yana dawowa. Jama'a, wanda mutum zai je lahira ya dawo? Babu wallahi. Kai bayan su wannan abubuwa suna da yawa, akwai dalilai da ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo duniya ya yi maganin matsalar, bai dawo ba. Farkon sabanin sahabbai da suka yi batan bayan mutuwar manzon Allah shine wa zai shugabanci bayan shi. Aka haɗu a Thaqifatu Bani Sa'ida. Mutanen Madina suka ce shugaba namu ne. Qurayshawa suka ce a'a, mutanen Makka suka ce shugaba namu ne. Da haka wani ya ce minkum amirun wa minna amir. Da haka sai dai a zaɓi shugaba biyu. Hakan yasa suka shagarta sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana uku ba abin ne shi. Me ya kamata ya in yana fitowa yana gamuwa da su Inyas? Sai ya dawo ya ce ya sahabbai na, shugaban ku shine Abubakar bayana. Ya dawo to kan shi kwana uku akai ana tattauna ba abin ne shi ba. Saboda al'amarin shugabanci abu ne mai girma, in rayuwa ta rasa shugaba ta lalace, ko ba haka ba? In ya kamata yana dawowa yana ba da zikiri, dan me ba zai dawo ya ga abin da ya kamata a yi ba? Bayan shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shi akwai wani abin da ya faru ya kamata a ce annabi ya dawo, bai dawo ba. Fatima diyar manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da ke bata ma Fatima rai yana bata mana rai, saboda santa da yake. Kuma yace daga cikin mazaje wanda ya fi so shine wa? Abubakar. Fatima ta zo bayan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar, ta ce mishi tana son a bata gadan ta na dukiya da babanta ya mutu ya bari. Ta ce saboda kai ma Abubakar yau fa in ka mutu ɗiyanka za su yi mi? Za su gaji ka kenan, ni ma bani gadon babana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce mata la, ba haka bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashirul anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Manzon Allah ya riga ya ce mu kam annabawa ba a gadan mu, duk abin da muka baro a matsayin sadaka ne. Fatima ta ji zahin wannan magana sosai, sai da ta ɗauki gaba da Abubakar har ta mutu suka ce ba ta mishi magana ba. Abin da ke bata ma Fatima yana bata manzon Allah ko bai bata mishi? Eh, yana bata mishi.
Da sai ya fito ya ce ya ke Fatima, ko ya zo ya ce ma Abubakar fiyayye bayan duka mutanen da suka gabata, ko ba haka? Ya ce ya Abubakar, abinda na faɗa na cewa ba a gado na a ba Fatima saboda ranta ya ɓaci. Ko kuma zai ce ma Fatima ya lallashe ta, karki damu, ni na ce ma Abubakar abinda muka baro sadaka ne. Da wannan fushin ya kasance tsakanin shi da ita, tsakanin mafi girman masoya wurin manzon Allah suna fushi, ai da ya kamata ya fito don ya rabe wannan matsala tsakankaninsu. Amma ya fito, kuma sai ya fito Alƙahira, sai zo ya ba Inyas kyautai a Amina, sai zo ya ban kwana da manzon Allah, wai da Inyas zai shiga jirgi. Shi ma wannan ƙarya ce, ƙarya ce da ba ta ɗaukar shakku ma cikin wannan. Abubuwan suna da yawa, za mu ta imanin Inyas da mala'iku. Ai kun ji mala'iku, Malam Usman ya muku bayani, wasu halittu ne da Allah ya halicce su da haske, ba su ci, ba su sha, ba sa gajiyawa, kullum ambatan Ubangiji suke. Babu wanda ya san adadin su sai Allah. Shi yasa ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ga su da ƙarfin bala'i, babu wanda ya tunkare su daga cikin mutane. Manzo Allah lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, ya ce da ya hangi sama sai da ya ga Jibril da yadda Allah ya halicce shi yana da firfike ɗaiɗai har 600. Ya ce saboda girman shi ya rufe sararin samaniya ta yadda ba za ka iya ganin sama ba. Dole kai imani da su a dunkule, dole kai imani da su a rarrabe. Sojojin Allah ne suna nan yayi su. To za ka shi imanin ya game da mala'ika Jibril. A cikin littafin Jawahirur Rasail gayana, juz'i biyu ne haɗe, juz'i na farko shafi na 127. Wani ɗalibin shi da ake ce Mamman Sani Muhammad Awwal sai ya tura mishi saƙo saboda wasu abubuwa da suka ɗarme mishi kai. Ga sunan saƙon, Bismillahir Rahmanir Rahim, cikin wasiƙa: qad ashkala ala ibn al-jahil hadhihi al-umur, ma kayfiyatu akhdhi Jibril al-wahyi an adh-dhati wa iblaghihi ila rasulillah. Yace ni faɗan jahila, al'amuran ga sun ɗarmi mana kai, ina son mafita ya kai Inyas. Ya ne mala'ika Jibril ke karɓo saƙo daga Allah yana kama manzon Allah? Wanga ya kamata mutum ya shakku cikin shi ko yana bincike. Eh, to kun san me yasa yake shakku yana bincike? An ce mishi komi Allah ne. To kuma komi Allah ne, ina batun saƙo daga sama zuwa manzon Allah? Yau waye saƙon kuma aka kama saƙon, ko me ya saƙon? Yace in yasu kan ba me ka mafita nake nema cikin wannan masala. Yace abu na biyu, har yanzu na karanta Qur'ani ban fahimci komai cikin Qur'ani, me Allah yake nihi da Qur'ani gaba ɗaya? To barka ji amsa Inyas. Farko ce mishi faman Jibril hatta ta'rifa haqiqatahu. Yau waye mala'ika Jibril haka san haƙiƙanin shi? Kai cewa yayi fal amru majazun la haqiqa, mala'ika ƙarya ce, ba wani haƙiƙa, babu mala'ika Jibril, babu. Ya ce fal amru majazun la haqiqa, ya ce al'amarin ba wanda ya riƙe shi ɗazu ba, ka gani ba wanda ya riƙe shi ɗazun, amma da yake so yake tabbatar da ɗalibin shi akan mummuna aƙidan nan tasu, sai ce mishi al'amarin fa waye ma Jibril? Haka tsakana tambayar Jibril, ya ce Jibril ƙarya ce kawai, hayaniya ce, ce bata da haƙiƙa. To wannan shine imanin Inyas da mala'ika Jibril. Shine imanin ku, shine imanin musulmi. Dole mu yarda da mala'ika Jibril. Allah ya kire shi, ya ba shi sufufi daban-daban a cikin Alkur'ani, ya girmama daren Lailatul Qadr cewa akwai mala'ika Jibril yana zawwa a cikin ta. Inna anzalnahu fi lailatul aha wa ma adraka Lailatul Qadr khairum tanazzalu al mala'ikatu wa ma warruhu fiha. Ar-ruhu kenan shine wa? Mala'ika Jibril. In ya sai ce ƙarya ce, babu mala'ika Jibril. Ga nan littafin shi, duk mai son yana da shi je karanta shafi na 127. Allah ya ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Amma dukan ya sai ci ƙarya ce. Ba mu da lokacin mashi raddi dai, ba mu je haka sannu sannu. Imanin Inyas da Ahmadu Tijani, wallahi Ahmadu Tijani a wurin Inyas Allah ne kai tsaye, baya bauta kowa sai Ahmadu Tijani. A cikin littafin shi wanga Kashiful Ilbas yake cewa shafi na 97: intisabuna al-yawma haqqan wa sanaduna an Shaykh al-Khatam at-Tijani min ghairi wasita, idh huwa walillahi alhamd hadirun ma'ana da'iman.
Inyas ya ce danganta mu da ake zuwa ga Ahmad Tijani gaskiya ne, kuma sanadinmu na wani daga wani har zuwa sanadin Tijani gaskiya ne. Ya ce saboda shi Inyas alhamdulillah yana tare da mu a ko da yaushe a duk inda muke. Shi Ahmad Tijani, Inyas ya ce Ahmad Tijani yana nan tare da mu ko da yaushe. Bai kuna fahimta zancen? Yana nan tare da su a ko da yaushe yana tare da su. Wannan sifa ta wace ce? Ta Allah ce. Allah ne ke tare da kai a ko da yaushe a duk inda kake. Kaga nan ya ɗauki sifa Allah ya bawa, ya ba Ahmadu Tijani. Yake cewa har yau a cikin kitab littafin shi Asirul Akbar shahi na 5, yace wa shaykh al-murid wa shaykh al-murabbi lil murid haqiqa huwa shaykh al-khatm at-tijani. Yace shehi mai tarbiya ta muridi da gaske, ko da kun ga mana tarbiya ku ba mu ba ne ke, Ahmadu Tijani shi ke tarbiya ku. Yace wa huwa ma'ahu da'iman ma tadhakkarahu fi qalbihi. Yace Shehu Tijani Ahmad Tijani yana tare da muridi ko da yaushe matuƙar yana tuna shi a zuciyar shi. Wa ataqada annahu bayna yadayhi, kuma ya kudurta cewa Ahmad Tijani ga yanan a gaban shi. Yace wa hadha sirrun kabirun lil murid Tijani. Yace wannan shine sirri babba na muridin Tijaniya, cewa ya kudurta cewa Ahmad Tijani na tare da shi a duk inda yake matuƙa ya tana shi a cikin zuciyar shi, kuma Ahmad Tijani ya kudurta cewa ga yanan a gaban shi. Wannan aƙida ko shakka babu aƙida ce ta kafirci. Ba wani musulmin da zai kudurta cewa akwai wani wanda ke tare da shi ko da yaushe a duk inda yake matuƙar yana tana shi. Saboda mi Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa wala khamsatin illa huwa wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ne kawai ke da wannan sifa. In kuna tattauna ku uku na hudun ku ne, yana cin ku, yana tare da ku, ya san abin da kuke cewa. In ku biyar ne ya zanna shiddan ku. Kai yana tare da ku a duk inda kuke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce martaba ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine aqidar musulmi. Amma aqida Inyas fa ce ka kudurta cewa Ahmad Tijani tare da kai a ko ina a duk inda kake, kenan zai taimaka maka, zai agaza maka. Wanda aqida ce ta kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana inda dhanna abdi bi wa ana ma'ahu idza dhakarani. Inda bawa nake zato na ina nan kuma ina tare da shi matuƙar yana tunawa ta. Ina fata mun gane, tarayya kenan ta ilimi, tarayya ta kewaye shi, tarayya tana shi, shi yana ganin shi, kuma zai iya biya masa duk bukatocin da gare sa. Yanzu sai ɓangaren ilimi, me kusan shine magana ta ƙarshe insha Allah za mu takaita sauran. Me girman ilimi wurin Inyas? Idan kun taɓa samun labari an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara da 'yan watanni a garin Kano, wallahi da yaran Hausa aka zagi manzon Allah. Kuma kun san saboda aka zage shi? Saboda Inyas. Saboda amma ku diba munafincin al'umma ta yanzu. Yanzu garin gana Agaras, wani malamin kuka ji ya tashi yana ta kufa baki game da an zagi annabi a wannan lokacin da yaran Hausa cikin Hausawa. Gidan rediyo kun ji ana faɗa, sai dai a zo ana ta faɗa wai mani najasa ne ko kuma tahir ne, ana kafirta mutane akan haka, wai mani yana da tsarki ko kuma najasa ne, akan haka aka kafirta sai Ibn Taymiyyah. Kuna ji gidan rediyo ko kuma wai shan rubutu da zama yana ta hayaniya shan rubutu da waye da waye ba kai da an zagi manzon Allah. Da Denmark suka zagi annabi suka yi karikacir nashi, wace ƙasa ce ba ku ta zabura ba ta duniya? Oh, zanga-zanga ko ina bisa a yanki alaka da ita kaza da kaza, maza da mata, ƙasashe gaba ɗaya musulmi. Najeriya an yi, nan ma Nijar an yi, sharri ibido ma da aka kusa kusan nan ko kaga duka an yi ko ba ka ba. To amma dan mi da ɗan Tijjaniya ya zagi manzon Allah ba a yi ba? Ba abin tambaya ba ne ba. Kenan na gida ne zagi manzon Allah. Wa kashi cikin 'yan ɗariƙa garin ya tashi ya kowa ya ga ba dace ba, babu shi wallahi. Gidan radiyo wa kashi cikin 'yan Tijjaniya tashi ya tsaya kare. Dan in nuna muku wallahi wurin su in yas ya yi manzon Allah. Mutanen kuma kafin ya zagi manzon Allah sai da ya ga wasu maganganun da duk in yas ya gaye su. Ba mu da lokaci ba mu za muku su gaba ɗaya, amma na daga cikin su ilimi.
Inyas ya ce wanga lokaci nashi ne saboda lokaci ne na faida, kuma faida Ahmadu Tijani ya mishi alkawarin cewa shine shugaban faida. Na farko kenan. Ya ce kuma ilimi mutane kasa bata kansu, kasa bata ma kansu lokaci wurin neman ilimi. Kana te kana biyan malamai da littafai, ce ka ba kanka lahiya. Inyas kin ya faɗa, kuma wanda zai zagi Inyas kin ga Abdul Inyas ake ce mishi, sai dai ga irin wanga maganganun ka hanyar zagi manzon Allah dan ya nuna maka wannan zagin annabin aqida Inyas ce. Mutunan nan da ya tashi maulidi ne ake, wai da maulidi dan wa yake shi? Da su da suke shi ta suke dan wa suke? Dan manzon Allah suke. Yanzu gashi maulidi ya zan dandalin zagin wa manzon Allah, kuma da yaran Hausa. Wallahi cewa yayi kuma yadda kir sunan Allah da suna na tsantsa haka, ba na girmama ba, kamar da zani ce Ibrahim kai ko Musa ko wani haka. Haka ya ce manzon Allah. Ya ce mu akan Inyas, ku yi haƙuri zan ga magana garanta zan shaida kowa ya ji, akwai wanda bai taɓa shinta ba. In kuma mutum na so yana da kasa yanzu in ba su shura. Ya ce mu akan Inyas da Muhammadu zai zo, sai ga mutane ba za su fahimta ba, sai ce da Muhammadu zai taso daga kabarin shi a Madina akan Inyas sai mu taka wuyan shi. Abdul Inyas sunan shi. Wa kaji yayi ta ihu garin ga game da magana mai muni cikin yan Tijjaniya, kaji wai sai shanye kyalle yake ana ta zikiri ana salatul fati, wai manzo Allah ke zamane, kuna cin mutuncin shi kuma yazo ya zamana tare da ku. Wace irin magana ce wannan? Kaga wannan abin takaici. Bar ku shi me ya ce game da ilimi. In yasu ya ce ka sani ya kai dan uwana, anna ar-rajula la yakmulu fi maqam al-ilm hatta yakuna ilmuhu عن الله عز وجل بلا واسطة من نقل أو شيخ. Yace ka sani ya kai dan uwana, ba yadda za a yi mutum ya kai mataki makura na ƙarshe a cikin ilimi sai ya kasance yana ɗebo ilimin shi ne ba tare da tsakankani ba na mutum ko littafi. Kaga hanyoyin neman ilimi da ya rihe su, ko ka je wurin malami ya koya maka, ko kuma in kana da ilin ido wanda zai baka dama ka karanta ka fahimta ka buɗe littafi ka yi mi. Sai ce to ba za ka kai martaba mai girma ɓangaren ilimi sai ka yi watsi da malami da littafi. To ka koyi mi? Wani ya ce tabarga za su yi. To me za ka koyo? Sai ci gaba da cewa fa inna man kana ilmuhu mustafada min shaykhin aw naqlin fama bariha anil akhdhi anil fama bariha min anil akhdhi min anil min al muhaddathat. Yace duk wanda ilimin shi ya kasance yana ɗebo shi ne ta hanyar malamai ko littafi, to ba zai gaji ba yana ɗebo zancittuka ta hanyar labarai. An bani labari kaza da kaza, da ba kuna karatun Bukhari ba majalisin malam Rabu, kuna karanta Muwatta majalisin malam Rabu, Allah saka masa alkhairi, ko ba ka ba? Me kuke ji ka hanyar Imam Malik ya kawo hadisi, haddasana fulan an fulan akhbarani fulan, a aje ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in dai kana neman ilimi ta hanyar ba za ka gaji da zancen wai an bani labari, an bani labari daga matacce matacce ana. Yace wahala ce za ba kanka kawai. An gane ko? Yace man qata umrahu fi ma'rifati al-muhaddathat wa tafsilha fa innahu hadduhu min rabbih. Duk wanda ya bata lokacin shi wurin shauraron haddasana haddasana, ya ce baya da wani rabo wurin Allah sai wannan haddasana kawai. Allah ya ba mu rabon wannan haddasana. Yace wannan shine rabon wanda ya bata lokaci cikin haddasana. Ya ishe muku, alhamdulillah. Sai ce fa innal ulum al-muta'alliqa bil muhaddathat yafna ar-rajulu fiha wa la yablughu ila haqiqatiha. Yace duk wani ilimi da ke da alaka da an bani labari, an bani labari, an zanta mini, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, yace mutum zai bata lokacin shi wurin neman su kuma ba zai cimma abin da yake nema na guri ba. Kenan yana kore mutane ne wurin neman ilimi. Sai ce walau annaka ya akhi, da dai dan uwana ga hanyar da zana baka, salakta ala yadi shaykhin min ahli Allah azza wa jalla, da a ce ka shiga hannun wani shehi daga cikin mutanen Allah madaukakin sarki, da la'ausalaka ila hadarati shuhudil haqq, da sai ya kai ka zuwa ga halara ta ganin Ubangiji. Fa ta'khudha minhu al-ilma bil umuri min tariq al-ilham as-sahih min ghairi ta'abin wala nasbin wala nasabin wala sahar kama akhadahu al-Khidr alayhi salam. Yace da ka shiga hannun shehi, ka raba kanka da wani muhaddasana da wani zuwa karatu da tafsiri da komai, ka shiga hannun shehun ɗariƙa, Sai ya kai ka matsayin da zaka riƙa ganin Ubangiji, Ubangijin sai ya riƙa koya ma karatu ba tare da wahala ba ko bata lokaci da daddare ka kasa kwana, kamar yadda an ya ce Khidir Allah ya bashi ilimi. Ba Khidir ba suke kwaikwayo suka ce, saboda suka ce Khidir waliyin Allah ne, wa allamnahu min ladunna ilman, suka ce haka kai ma Allah zai sanar da kai. Wannan magana in ya suke. Sai ce fala ilma illa ma kana an kashfin wa shuhud, la an nazarin wa fikirin wa dhannin wa takhmin. Yace kai ba wani ilimi mai amfani sai ilimi na kashafi, Allah ya gaya maka da bakinsa. Yace duk wani ilimi bayan shi shirme ne. Wa kana shaykhul kamil, ya ce ga wani shehi kamili Abu Yazid Bastami yana cewa, yana ce ma malaman zamanin shi: akhadtum ilmakum min ulama'ir rusum mayyitin an mayyit, wa akhadna ilmana an al-hayy alladhi la yamut. Yana ma malaman zamanin shi izgili, ya ce malaman takardu, malaman littafai, malaman su Bukhari da Muslim da Muwatta da sauransu, ya ce ku kun ɗauki ilimin ku ne daga matacce zuwa ga matacce, wani ya bani labari ya mutu, wani ya bani labari ya mutu, har kai ga sahabi, har kai ga manzon Allah. Yace mu ilimin mu muna ɗauke shi ne kai tsaye daga Allah. Haddasani qalbi an rabbi, kai tsaye kenan. Kaji isnadi, mayan isnadi kenan. Zuciyata ta bani labari kai tsaye daga wa? Daga Allah. Ai kaga mayan malaman sai an ce wani ba, sai aka mutum takwas ko shidda, sannan a ce sahabi Abu Huraira, sannan manzo Allah. Shi haddathani qalbi an rabbi. Yace wa yanbaghi laka ya akhi, abinda ya dace da kai dan uwana, la tatlubu min al-ilmi illa ma takmulu bihi zatuka. Kar ka shiga neman wani ilimi sai ilimin da zai sa zatin kai kammala, irin ilimi nashi da yake gai. To jama'a, wagga ita ce babba ko babban tarkon da suka yi amfani da shi wurin kama bayan Allah, so da sun hana su neman ilimi. Duk wanda ke karatun hadisi da Qur'ani da tafsiri da fiqh da tauhidi ba zai taɓa yarda da maganganun sa Inyas ba. Amma an suka barka a bige, kana ta gafafa, baka san abin da kake ba, to sai su yi abin da suke so da kai lokacin, saboda baka san komai ba. Wallahi shekaran jiya ina wucewa bisa hanya nan, wasu wani taron ɗariƙar Tijjaniya an taru, yana ce musu fa salatul fatan da kuke gani fa, salatul fat in kuka ce ku auna shi da hankali fa, ba za ku samu abin da kuke nema ba. Ya wuce hankali, kawai miƙa wuya za ka yi. Saboda so ake ku bar amfani da hankalin, a bugar da kai hankalin ma da ya maka saura, ka bar amfani da shi. Eh, ba tambaya dama shi shehu, ba tambaya ba komi. Wannan shine tarkon da suka dan su kama bayan Allah. An gane ko? Wanda wallahi duk wanda ya da karbo Allah ilimi daga Allah kai tsaye kafiri ne, arne ne, ko shakka babu cikin kafircin shi. Annabawa da manzanni da suka wuce, da duk wanda Allah ya ga dama ya masa magana, yana masa magana ne kan tsari nashi subhanahu wataala. Me Allah ya ce? Ma kana li basharin an yukallimahu wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu alim, annahu alimun hakim. Ko innahu alimun, innahu aliyun hakim. Allah ya ce babu wani mutum da Allah zai tattamna da shi ta hanyar yi masa magana sai ta hanyar wahayi. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Babu wani mutum da Allah zai mazance kai tsaye sai ta hanyar wahayi. Malamai suka ce wahayin nan na farko abin da ake nihi ilhama. Ilhama, Allah ya kimsa maka abin a cikin zuciyarka, ka ji haka nan ne sai ka aikata, kamar yadda yi da Ummu Musa: wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifta alayhi fa alqihi fil yammi fala takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wa mala'ika turo mata, kimsa mata abin ya cikin zuciya, ko ba haka ba? To wannan shine hanyar da Allah ke magana da mutum ta farko kenan. Aw min wara'i hijabin, ko kuma tsakanin shi da wanda zai magana akwai me? Hijabi, wata sitira wadda babu wanda ya santa sai Allah. Shi yasa da Musa je magana da Allah, ai min wara'i hijabi yayi magana da Allah. Manzo Allah da je can tattauna da Ubangiji a fada Ubangiji, min wara'i hijab Allah ya mishi magana. Shi da aka ce mishi kaga Allah, ya ce nurun anna arahu, wani haske ya kare ni, yaya za a yi in ga Allah? Ban gane shi.
Aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha, ko kuma ya turo manzo, manzon in ya zo sai ya kawo sako da abin da Allah ya so a kawo. Wannan su ne hanyoyi, babu wasu bayan wannan. Amma Inyas ya ce kai tsaye ake karɓo ilimi wurin wa? Wurin Allah. Wagga magana me hukuncinta? Ban ji ba. To bari mu ji Ibn Hajar al-Asqalani me ya ce, sai wadatar da mu, saboda shi malami ne da babu jayayya akan shi. A cikin Fathul Bari, juz'i na 1, shafi na 279, qala Ibn Hajar ya ce: balagana an ba'dihim, labari ya zo mana na wani shashe nasu, susuwa sufaye, su Inyas da Ahmad Tijani da masu kama da su. Yace labarin wani ɓangare nasu ya zo mana, annahu qala, wani na cewa daga cikin su: ana la akhudha al-ilm, ana la akhudha al-ilma an al-mauta, ban ka ni ban karɓa ilimi daga matattu, ba ruwa da karatu a ce haddasa ni wani da ka bincika ya mutu, wani an wani har manzo da ba ce, wannan ba hanya ta ta neman ilimi. Yace wa qala akhar, wani ma daga cikin su yana cewa, inji Ibn Hajar, ana akhudhu an qalbi ar-rabbi, ina karɓa ne daga zuciyata kai tsaye zuwa ga Ubangiji. Wa kullu dhalika, inji Ibn Hajar, kufrun, gaba ɗayan hakan, wancan na farkon da na biyu, duka mine ne? Kafirci. Yace bittifaqi ahli shara'i, wai gaba ɗayan duk wasu masu wani addini daban sun yarda cewa wannan kafirci. Har yau a cikin wannan littafi nashi Fathul Bari yake cewa: faman idda'a anna hunaka tariqan ukhra ya'rifu biha amrahu wa nahyahu ghayra at-turuq allati ja'a biha ar-rusul yastaghni biha 'an ar-rasul fa huwa kafirun yuqtal wa la yustatab. Ibn Hajar ya ce duk wanda ke da'awar cewa ga wata hanya daban da yake nemo ilimi ta kanta, ta yadda cikin wannan hanyar zai gano umarnin da aka mishi da hanin da aka mishi ba tare da ya bi hanyar manzanni ba, ko kuma wannan hanyar ta wadatar da shi game da abin da annabi ya zo, Ibn Hajar ya ce wannan mutumin kafiri ne, za a ba ma za a kashe shi kuma ba za a neman ya tuba ba. Hukuncin shi idan musulmi, idan hukuma ta kama shi, kisa ne kawai, ba batun wai a ce ya tuba, za a kashe shi ne kawai saboda kafiri ne, Ibn Hajar. Ya'yan uwa, abin na da yawa, amma ina ga saboda mun ja lokaci mai tsawo ne kamata mu dakata. Wannan shine hakikanin Inyas. Wanda ke inkari ko yana musu, wallahi ya zo ga littafin Inyas, ni zan rubuta su in san ranar da na bashi je ya bincika, ya je a karantar masa ya gani. Wallahi abin da muka faɗa, duk abin da ya faɗa da bakinsa ne, abin da ya rubuta ne da hannunsa a cikin littafinsa. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin wannan fitina. Allah ya kare mu daga faɗa cikin irin abin da suka faɗa. Su da ke ciki bayan Allah, mabiya wanda ake jaye da su, Allah ya fito da su cikin wannan kangin. Masu jan su, in masu shiriwa ne, Allah ya shiryar da su. In kuma ba masu shiryawa ba ne, Allah ya kawo ta musibar da za ta kau da su, mu huta da barin ganin su gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, game da lokaci ya yi nisa, kuma alhamdulillah Malam Sani ya yi mana nasiha, ya jawo hankalinmu. Kama zan koma baya bisa ga farkon shimfiɗar shi ta farin, cewa ba wai cin mutuncin wani ba ne, ba wulaƙantar da wani ba ne, a'a, wannan wani ɓangare ne na tausayi ga duk wanda yake mai imani. Ba ya so ga ɗan uwan shi ya shiga cikin wani hali da yana da iya ya tsamo shi ko ya falkar da shi, a ce ya kasa wannan. Don haka na farko muna fata Allah maɗaukin sarki, wannan 'yan uwa da suka shiga cikin wannan hali, Allah ka tsamo su, Allah ka tsamo su. Kullum shi musulmi abin da yake guri kamar abin da annabawa suke guri. Duk yadda manzo Allah bai san kafirci da kafirai, amma ba so yake kashe su ba, so yake su shiryu. To wannan duka inda ahli sunna suke, mutumin da ya kauce ma hanya, fatan su su ga ya dawo ya biyo sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene yake nuna mana haka? Cewa annabawa, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muke koyi da shi, me yasa muka ce ba wai yana kin kafirai ba ne dan mi dan su mutu, shi so yake su rayu su yi imani. A lokacin da aka yi yaƙi na Gatafan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tafi wannan yaƙin, mutane da suka ji manzan Allah ya fito, tsoro ya kama su. Da nihin su kai hari a Madina Hari na gila. Menene hari na gila? Ba ku zato ba ku tamaha, kawai sai ku ji sojoji sun haɗo muku, kuna kwance a gidajen ku suna kashe ku. Da musulmi suka samu labari, sai manzan Allah ya fita tare da sojojin shi. Da suka samu labarin manzan Allah ya fita, sai suka watsu, sai suka ji tsoro na musulmi, suka juya da baya. Da lokacin da aka je wurin babu kafiran, duk sun ɓoye. Shikenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fitar da rigar shi dan an samu ruwa ya jiƙa ta, sai ya shanya ta ga ice dan ta bushe. Sai ya samu ƙarƙashin wata itaciya mai inuwa sai ya kwanta. Tunda sahabbai sun ga maƙiyansu sun ji tsoro sun tsere, yanzu babu kowa tare da su, su ma sai suka watsa a cikin kwaruruwa suka kwanta. Bayan haka sai wani mutum ya gewayo, sai tarda manzon Allah kwance a cikin inuwa shi kadai, ba kowa tare da shi. Shi kuma yana riƙe da takobin shi a zare. Ya yi tsaye kan manzan Allah, ya ɗaga takobin ya ce, "Wane ne zai kare ka da ni yau?" Manzan Allah ya ce, "Allah." Wannan mutumin wani tsoro da wata haiba ta kama shi, yana karkata, takobin ya faɗi ƙasa, bai ma sani ba. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobi ya ce, "To kai kuma yau wane ne zai kare ni da kai? Wane ne wanda zai kare ni da kai?" Sai wannan mutum ya shiga ƙasƙantar da kai, yana tawadu, yana girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ya bar shi, bai kashe shi ba. Inda manzan Allah mai sai kashe mutane ne, ya bar wannan. To menene natija? Wannan mutumin sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Ya yi alkawali yanzu ya musulunta, kuma zai kiri mutanen shi su musulunta, kuma ya kire su suka musulunta. Ka gani? Don haka a taƙaice wannan nasiha da muka ji game da wannan 'yan uwa namu, za mu ce 'yan uwanmu ne don wajen ɓangare guda suna sallah kamar yadda muke sallah, wadda hujjarsu su ma ita ce Ahlus sunan nan sallan mu da su iri ɗaya ce, haka suke cewa ko. To amma aqida ita ce babban jari, aqida ita ce babban jari. Mutum yana iya yin sallah ba ya da aƙida, sallah ta zaman tomi aikin banza. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya? Wai aikan an yi amma sun zama mi? Sun zama haba'an mansuran. Wannan ai musulmi ne wanda suke irin wannan da'awai ta cewa su musulmi ne, suna sallah, suna azumi, su ne ake samu saboda rashin aƙida ya zamanto aikan sun lalace, kuma ƙarshe za su shiga wuta. Allah kiyaye, ƙarshe za su shiga wuta in ba su tuba ba. Don haka kenan wajibi ne akan duk wanda ya zamanto ya san wani abu ya falkar da wasu al'umma don su gane. Almuhim, wannan littattafai nasu ba kamar littattafai ne da ka sani kamar Sahih Buhari da Muslim, Bulugul Maram da sauransu, ba wai su ba ne wanda a za ka same su a kowane masallatai ana karantarwa. Wannan littattafai ba karatunsu ake, da karatunsu ake kahin ahalus sunna su huto su haɗa aibinsu, su da kansu mabiyan za su ce wannan ba gaskiya ba ne, su bar su. Don ku gane ba fa karatunsu ake ba. Littafin wani yana ana ba shi kimar da ya hi Alkur'ani. Ka kawo shi gidanka ka aje, ganin shi ma, kallon shi ma, za ka samu aljanna dalilin wannan kallon shi kawai. Don haka kenan ba littattafai ba ne na ilimi na a karanta a gane. Su na farko suna yin karatu, su shehun nan ɗiyansu suna yin karatu, amma ba su yarda mabiyansu su yi karatu ba. Irin wannan labaran ne ake ba su a hana maka karatu. An ce a nan duniya baka da malami, duk malaman da suka mutu, dan duk wanda ke duniya yana karanta littattafan suwa wanda suka riga suka shuɗe ko. To an ce wannan duka wanda suka mutu ne, kaka kama ilimi wurinsu, kai za ka kama ilimi kai tsaye a wurin Allah. To idan ne za ka ga Allah? Dole yanzu ka zan ƙarƙashin shehu. Shi kuma abin da ya sa ka yi shi ne za ka yi, har sai ya ɓadda ma hankali. Dan duk lokacin da mutum ya ce kowa Allah ne, wannan lokacin tabbas ba da hankali, wannan mutum babu hankali tare da shi. Allah ganar da mu. Sai a yi haƙuri da kaɗan da muka samu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah ka yahe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.